Madubin Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To, kamar kullum dai, wannan shiri kan gayyato baƙi ne, musamman ma waɗanda suka faɗa hannun masu garkuwa da mutane, domin tattaunawa da su, domin jin irin ƙalubalen da suka fuskanta da irin kuma matsalolin da ke cikin wannan al'amari, ko a samu a fidda a'i daga rogo, ko kuma ma ja hankalin al'umma da hukumomin ƙasashenmu na Afirka domin kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli da suka ƙi suka ci, wato da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. To, a yau ma dai kamar kowane mako muna tare da baƙonmu a cikin wannan shiri, wanda kada ku matsa ko ina, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa, wanda daga bisani sai mu gabatar muku da baƙon. Kada ku matsa ko ina, muna komowa.
Madubin Afirka.
To, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka alkarwarta muku, muna da bako a cikin wannan shiri. To bako, sai ka gabatar da kanka ga masu sauraro.
To, assalamu alaikum. To, abin da zan iya cewa shine dai sunana dai Abdulrahman Ibrahim Hussein. Saboda haka mu ne dai wanda wannan iftila'i ya faru a kanmu.
To Kafin mu je ga abin da iftila'in ya faru a kanku, masu sauraro, kun ji baƙonmu ya gabatar muku da kanshi. To Malam Abdulrahman, a ina kuka haɗu da waɗannan mutane?
To, waɗannan mutane dai mun haɗu da su ne a tsakanin jejin wannan wurin Ubajana ɗin, amma tsakaninmu da Ubajana bai kai kilomita 1 ba.
Daga ina kake?
Ni na to daga garin Abeokuta ne. To, a wannan lokacin mun haɗu da su ne a wajen misalin ƙarfe 9 na dare.
Kuna tafi akan hanya?
Eh, muna tafi akan hanya ba. To, shine wajen ƙarfe 9 na dare, daga wannan lokacin da ya yi mutanen nan dai suka fito daga jeji suka fara harbe-harbe, suka dakatar da motar mu. Bayan sun harbi tankin motar mu, sun harbi lagiretan motar mu, a wannan lokacin dai motar namu ta tsaya.
Kai direba ne?
A'a, ni ba direba ba ne, ina da cikin Hummer bus. To, direban namu daban, sai kuma yaron direban. Amma dai daga wannan lokacin bayan sun harbi tankin motar mu da lagiretan motar mu, a lokacin motar mu ta tsaya. Amma ba iya motar mu suka harba ba, akwai motoci guda huɗu wanda yake duk sun tsare su, wanda yake kuma duk Hummer bus ne gaba ɗayan su. To, a wannan lokaci dai muka haɗu da waɗannan mutane.
Na'am.
Masha Allah.
To, bayan kun haɗu da su, me ya ci gaba da faruwa?
Na'am. To, hakikanin gaskiya dai bayan mun haɗu da su, bayan sun harbi motar mu, to sai motar tamu suna ta cewa mu fito a cikin mota. To, bayan sun ce mu fito daga cikin mota, sai muna ƙoƙarin mu buɗe ƙofar mota. To, ita kuma da yake irin wannan Hummer bus ɗin Toyota ɗin tana da wani matsala guda ɗaya wanda yake incidentally in tana jin wani abu ma wanda bai mata ba, za ta iya locking ɗin kanta. To, wannan harbin ashe da aka yi a jikin tankin mu da lagiretan mu, to shine sai motar ta yi lock ɗin kanta.
Ta ji bai mata ba, sai ta rufe kanta.
Ta ji bai mata ba, sai ta rufe kanta. To, su kuma a wani lokacin bayan sun riga sun zo sun fara shelling ɗin ammunition, suna harbe harbe, ana mu fito, mu fito. Mu kuma a wannan lokacin tunanin mu, yunkurin mu ne mu fito daga cikin wannan mota. To, sai muka ji motar ta riga ta rufe kanta. Su kuma da suka ga cewa alamun kamar ba ma da buƙatar ne mu fito, mun rufe mota ne, suka ce to a cikinsu sai aka ba ɗaya commanding cewa to tunda sun ki fitowa, ba sa so su fito, kawai a kashe su kawai.
Gaba ɗayan?
Gaba ɗayan mu. To, da yake dai kwanan mu na gaba, sai ya zama cewa shi wannan wanda suke cewa Black, akwai wani wanda suke cewa Black, shi Black ɗin shi ya buɗe wa motar wuta. Bayan ya buɗe wa motar wuta, nan take suka kashe mutum biyar a motar a nan take. To, wannan buɗe wutar da ya lokaci ɗaya, sai kuma ƙofar motar sai ta buɗe. Ƙofar tana buɗuwa, lokacin muna shirin za mu fito, suna buga mana kan bindiga. Aka ce duk kowa ya kwakwanta. To, a nan take ma har sun kashe mutum biyar, maza huɗu da mace guda ɗaya, a nan take a cikin motar sun mutu.
Banda harbin da aka yi na biyar ɗin farko, wasu biyar ɗin ne ko su ɗin ne dai?
A'a, su ɗin ne dai wa'annan dai wanda aka harbin nan dai da aka yi na farko da mun ba wanda aka shi. To, amma wannan harbi da suka yi mana, bayan sun ce to mota tunda ta riga mun ki buɗewa, bari su kashe mu kawai. To ne harbin da suka fara a wannan motar, nan take sun kashe mutum biyar. To, ƙofar da suka ga ta buɗe sai suka tsaya, ba su yi harbin ba. To, ana cewa mu sauko, muna sauko, ana cewa ku kawo kuɗi, mun ba da kuɗi, ku kawo waya, mun ba da waya. To, ya muka yi tunanin cewa iya wannan abubuwan za su karɓa hannunmu. Sai aka ce to shikenan, a yi cikin daji da mu. Akwai wata kunya ta doya a nan da ka tsallaka titi ka bar titi. To, a wannan kunyar aka je aka kwakwantar da mu, aka ce dukkan mu kwanta a wurin. To, sai suka suna tattaro jama'a daga cikin wasu motocin daban-daban, ana tattaro mutane ana kawo wannan kunyar doyar. To, akwai wata mata mai jiki. To, ita mata an to da ita taga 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 haka.
To sai suka ga matar tana jiki, suka ce wannan black din, wannan matar in muka ce za mu yi tafiya da ita za ta ba mu wahala.
Hausawa ne?
Yawa, dukkansu Fulani ne, don ban ga Bahaushe ɗaya daga cikinsu ba, duk Fulani ne.
Amma Hausa suke?
A Hausa suke yi.
Na'am.
To a cikin motar namu ma, incidentally, bayan mun fito daga cikin mota, to akwai wani Bayarabe a cikin motar mu, shi kuma da Alƙur'ani a hannunsa haka yana karantawa. Can suna tare shi da bindiga, me a hannunka? Sun ɗauka kuɗi ne. Sai ce, a ni ba kuɗi ne a hannuna ba, Ƙur'ani ne. Sai suka ce, a Ƙur'ani ne a hannunka? Ya ce musu eh. Sai suka ce, to kawo wayar hannunka. Sai suka karɓi wayar hannunsa. Suna karɓa suka ce, kai nan. Shi ba haɗa shi da mu, sai aka ce yana saboda Alƙur'ani ya cece shi a wannan lokacin. To sai shi kuma wancan na biyun, shi kuma Bafulatani ne, shi ma tun daga garin Abeokuta muka taho da shi.
Shi ma.
Shi kuma suna haska shi da torchlight haka. Kawai sai na ji ɗaya cikin su sai ya mai yare da Fulanci, sai ya bashi amsa, sai ce shi ma ya bi wannan Bayarabe mai Ƙur'ani.
Shi ma.
Shi ma aka ware shi. Mu kuma sai aka ce mu bi wannan kunyan doyan.
O su an sallame su kenan sun tafi.
A su an sallame su su yi gaba. Mu iya mu nan mu 16 nan sai aka ce mu je mu kwanta akan wannan kunyan doyan. To sai suka fito da wata mata daga wata former bus ɗin daban, sun kashe direban shi ma a wancan motar.
Na'am.
Bayan sun kashe direban sai suka fito da wannan mata.
Ita ce mai jikin?
Ita ce mai jikin. To nan take sai suka ce wannan black, wannan matar ba za ta iya tafiyar da za mu yi a kafa a cikin daren nan ba. Saboda haka duk abin da za a yi kawai a yi maganin ta kawai. To nan take black in ya ɗaga bindiga ya kashe matan nan. A nan take kashe ta akan wannan kunyar doyan. Yana gama kashe ta suka je suka tattaro waɗanda za su tattaro, shikenan daga baya sai aka kaɗa mu kawai sai aka yi daji da mu. Tun ƙarfe 9 nan da suka kama mu na dare muna ta tafiya a dajin nan, ana buga mana kan bindiga, ana buga mana kan bindiga har ƙarfe 4 na asuba muna tafiya kafa. To a wannan ƙarfe 4 na asuba sai suka kira black, ina ganin shine leader din, suka ce ƙarfe nawa?
Tun daga ƙarfe 4, kusan awa 6 kenan kuna tafiya.
Awa 6 kenan muna tafiya kafa. Sai suka kira black ɗin cewa ƙarfe nawa, sai ya ce musu ƙarfe 4 da minti 10. Ya gaya yan uwan, sai suka ce a ai kuwa mun tafi, saboda haka da mun haura wannan kogin a nemi wannan kan dutsen sai a kwanta, in gari ya waye sun riga suna da irin duk oba oba ɗin nan, dukkan su suna da oba oba.
Irin oba-oba wacce za ka gansa a hannun jami'an tsaro.
Yawwa, duk suna da ita, dukkan su suna da ita. To a cikin daren ma da asuba bayan sun zo mun tsallaka wannan kogi mun kwanta akan wannan duwatsun, suka ce duk mutumin da ya ɗaga kai ya tashi za mu kashe shi, za mu harba mai gyaɗa. Aha, to ashe ita gyaɗar wai arshashi shine gyaɗa, ita suke kira gyaɗa.
To.
Eh, inda kaji sun ce ma gyaɗa to arshashi kenan. Suka ce duk mutumin da ya ɗaga za mu zabga mar gyaɗa a kansa. Saboda haka ku kiyaye, mu nan mu kashe mutum da kasan an yi ruwa an ɗauke ni.
Ba wani abu ba ne a wurinsu.
Ba wani abu ne. Muka kwanta, muna kwanciya, to a cikin wannan wajen asuba ɗin muka ji suna kiran yan uwansu cewa ku to da mashina, saboda haka da safe gari na wayewa za mu ɗauke su mu yi ciki da su.
Oh, banda waccan tafiyar kimanin kusan awanni 6 da kuka yi, tafiyar bata ƙare ba kenan.
Na'am. A bata ƙare ba, bata ƙare ba. Gari na wayewa wajen misalin ƙarfe 7 dukkan mu suka ce duk mu tashi mu zazzauna, muka zazzauna. To sai suka yi bidiyo ɗinmu suna sa wannan hada wata waƙa wai wai ƙarya kuma hasada li'ila fi quraishin aniyar kowa ta bisa. Wannan bidiyo ɗin suka yi posting, yan uwanmu duk suka gani da wayoyinsu.
Da wayoyinsu.
Suna da manya-manyan wayoyi banda wayanda suka karɓa na suka ce duk kowa ya cire password ɗinsa. To sai kuma wannan wayoyin suka yi bidiyo ɗinmu, bayan sun yi bidiyo ɗinmu shine suka yi posting. Don har yanzu akwai wannan abin posting ɗin da suka yana nan akan wayar daughter ɗina ma a yanzu haka bidiyo ɗin yana nan.
Ayo.
To sai suka yi posting cewa ai ga su. Sai nan take kuma suka cewa to shikenan, suka kira wa'annan mutane, suna kira wa'annan mutane, kuna ina ne wa'annan mutane, gashi muna ta jiran ku. Sai suka ce ai ga eh masu babura.
Masu babura.
Wallahi muna tsaye kawai an zo da mashina sun kai 20, amma kowane mashin goyon uku ne akai.
Amma lokacin da aka kamo ku aƙalla kana tsammanin kun kai kamar ku nawa?
A wani lokacin da aka kama mu 16 ne.
O, ba ku da yawa.
Ba mu da yawa, saboda kin san group by group ne, su wasu group ɗin sun riga sun tafi da nasu, amma mu dai group ɗin suka kama mu goma sha shida suka kama, eh, mu sha shida suka kama.
Ku sha shida aka kama. Na'am.
Akwai Hausa mata guda huɗu a cikin mu, sai biyar biya guda ɗaya, sai Inyamura, sai mu kuma maza mu 10, amma duk Hausa ne mu, sai wannan wa'anda aka suka ce su tafi ɗin.
Na'am.
To da gari ya waye suka zo da wa'annan mashina sun fi 20 ma mashina, amma kowane mashin goyon uku suka yi, kuma kowane mashin duk wanda ke kan mashin wannan goyon uku ukun da suka yi duk Fulani ne, kuma kowa da AK-47 a hannunsa. Suna zuwa nan ma su ma suka ɗan daddake mu, bayan sun gama dukan namu aka ce shegu matsiyata duk dai.
Wato aka kan ƙara muku ladan gabe.
Eh, aka yi mana dai ladan da ya duka. Bayan an gama wannan dukan namu aka ce to kowanne a ɗaure shi ta baya. Aka ɗaure mu ta baya, sannan aka ɗaure mana ido, saboda sun ce ai matanmu ba sa yawo, ba sa so mu shaida su ko da za mu gan su a waje, amma mata tun da always suna cikin gida ne bai zama dole su shaida su ba, saboda haka a ɗaure mana ido. Aka ɗaure mana ido, aka ɗaure mana hannu ta baya.
Sai a ce ka hau mashin. In ka hau mashin, shi direban da AK-47, su kuma mutanen da za su goya ka ta baya su ma mutum biyu, su ma da AK-47.
Kun zama ku huɗu a babur ɗaya.
Mutum huɗu a kan mashin. To wallahi daga lokacin duk da suka ga kowa ya hau kan mashin, an yi tafiya da mu ta fi awa 1, kuma gudu ake da mu na fitar hankali a wannan daga garin Yawari, amma mun fi awa 1 ana gudu da mu. Mu kuma ba mu isa mu ce ga inda ake tafiya da mu saboda duk idanuwa mu a daure.
A ɗaure ne.
Aka yi ta wannan gudun da mu, aka yi ta wannan gudun da mu. Can daga baya suka zo inda za su ajiye mu. Bayan an ajiye mu sai aka ce to a kwakwance mana idanuwan mu, mu ga zugar mutanen ma da suke wurin.
Su kansu su ma 'yan fashin dajin ne ko kuma su ma kamammu ne?
A'a, su ma duk 'yan fashin daji ne, duk 'yan fashin daji ne. A lokacin da suka kwakwance mana idanu, ashe a wannan lokacin ana so ne akwai ɗaurin na musamman nasu da suke wannan an da yi mana idan a kawo mu wurin, amma akwai ɗauri na musamman da za su yi mana. To bayan an ciccire mana ɗaurin.
ɗaurin hannu da ido.
Mun ga mutane a wurin nan, ina ganin sun fi 100, amma duk Fulani, daga mai AK-47 sai mai AK-49, sai kuma irin wannan bindigun nan masu jigidan nan.
Manya-manyan makamai.
Manya-manya, da irin launcher ɗin nan wanda take harbo jirgi, wallahi duk suna da ita.
Wannan me ake cewa rocket launcher?
Eh, shi dai ita wallahi suna da ita, saboda musamman sun ajiye ta ne, sun tanade ta saboda irin jirage suka zo musu haka wani lokaci. To da suka zo suka kawo mu, suka ce to kun ga dai zugan mu ga su nan, daba ce kala kala, ga nan kowa da bindiga. Sai aka ce to a kawo igiyoyin da ake ɗauri da shi. Aka zo aka sake ɗaure mu ta baya, aka sa mana sarƙa ta kafa, aka ɗaure mana ido, kawai sai aka kifar da cikin mu haka.
A wurin?
Eh, ka kwanta da ciki a filin Allah ta'ala ba.
Wa iyazu billahi.
To wallahi yanda za mu ga safa haka za mu ga rana, haka za mu ga dare a wannan filin Allah ta'ala din. Ibada babu ibada. Zancen wai ko ka ce wai ko kana jin toilet ne, za su ɗan yi ma uzuri su ɗaga ka, a tashe ka, a kwance ma hannu, sannan ka je su nuna ma inda za ka je ka yi toilet ɗin, kuma su bi ka da AK-47. Bayan ka gama toilet ɗin ka sa wandon ka ka dawo. Amma zancen fitsari sai dai kai a jiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan shi mai gidan ya ce su matan nan wannan guda hudun an ba su damar cewa in lokacin sallah a nema musu ruwa su yi sallah.
Su an yadda su yi
An yarda su yi sallah, kuma an yarda su ibada. Sannan ya ce ka a kuskura a taɓa yarinya ɗaya daga ciki ko wata mace ɗaya daga ciki.
Kuma a ɗauren suke amma?
A'a, su ba a ɗaure suke ba, su ba a ɗaure su ba. Ya ce ka a kuskura a taɓa kowa daga ciki, sai dai in an yi taurin kai ne to a taɓa mutum, amma an mutum ba taurin kai ba ka a taɓa shi. To su matan nan dai tunda aka kai mu wurin nan dai su suna ibada. Sannan kuma za su tambayi mutanen ma cewa da Allah ƙarfe nawa, za su gaya musu ƙarfe kaza, su ce da Allah taimaka mana da ruwa za mu yi sallah, za su kawo musu ruwa su yi alwala su yi sallah. To daga wannan lokacin da haka dai muka dinga wannan rayuwar. Kwanan mu 2 a wurin ba abinci. Daga baya sai mai gidan ya zo.
Ko ruwa?
Ko ruwa. Da daddare sai mai gidan ya zo ya ce wai bayan
Amma kafin ya zo din, bayan wancan ɗaurin da kuka sha shi kenan ba wani ƙarin duka ko wani?
A'a, daga wannan ɗaurin da muka sha sai dai su yaran suna nema su fara dukan mu, sai nan ya ba da warning cewa in ba taurin kai suka yi mana ba, in mun yi musu taurin kai su dake mu, amma an ba mu yi taurin kai ba kasa dake mu. To tun daga wannan lokacin ya riga ya wani su ya ce kuma duk wa'annan matan da yake akwai 'yan mata a cikin mu, akwai wata baiwa Allah ana cewa Goshi. Ni na santa ne tun tana yarinya a Abeokuta, tunda ni dan ƙasa ne a can. To ita take ce min, "Yaya Usaini, wannan 'yata ce fa Ruqayya." To ita wannan Ruqayya, in ban da wannan sharaɗi da mai gidan ya ɗora musu, to komai za su iya wa wannan yarinya su wannan bayan Allah.
Tun da ƙaramar yarinya ce Budurwa.
Ƙaramar yarinya ce. At least yarinya bata wuce irin 17 ko 18 ba.
Inna lillahi wa inna
Da har suna challenge cewa kai, wannan farar yarinya tana da kyau, wai ke bleaching kika yi ne ko farin ki ne? Sai uwa ta ce mu Fulani ne, asalin mahaifiyata ba Fulatana ce, saboda haka ba wai farin wai bleaching bane.
Bleaching Bane.
In ma farin bleaching ne, tunda muna tare ku ai za ku gani a fatan mu. Kuma duk zaman nan suka ga ba can suka ce mun yadda wannan ba bleaching bane. To wannan baiwa Allah, wallahi in banda mai gidan ya riga ya sharaɗa musu cewa duk wanda ya attempting ya wani abu a tattare da wannan yarinya ko kuma wasu daga cikin wannan mata, to a tabbatar a wannan ranar zai bar duniya.
Shi ma kwanansa ya ƙare.
Eh, kwanansa ya ƙare.
To kafin mu ɗora, masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kai tsaye shirin Madubin Afirka kuke sauraro daga nan tashar Madubin Afirka, wanda muke haska wannan shiri a dukkanin kafafenmu na sada zumunta, kana kuma ana haska shi kai tsaye a kowace ranar Asabar ne da misalin ƙarfe 7 na dare, sannan kuma da misalin ƙarfe 7:30 shirin kan zo muku kai tsaye wato a tashar Dalla Dalla TV. Kada ka matsa ko ina, muna komowa.
Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga takaitaccen, wato daga hutun takaitaccen lokaci, wanda idan baku manta ba muna tattaunawa ne da Malam Abdulrahman Ibrahim Husaini, wanda shi ma ya samu nasarar kuɓuta daga hannun waɗannan masu garkuwa da mutane. To bari kuma shirin ya ɗora. Malam Husaini, me ya ci gaba da faruwa bayan wancan jan kunne da shi shugaban wannan 'yan bindiga ya ga wa'annan yara cewar kada su sake su taɓa wannan yarinya? Me ya ci gaba da faruwa?
To, masha Allah. Akalla dai lokacin da ya ba su wannan umarni, sai yaro ɗaya da yake yara ne wanda ke suna shan ƙwaya. To akwai wata biyar biya a cikinmu. To yaro guda ɗaya a cikinsu kawai sai ya ɗau irin addan nan, sai je yana irin mata bulala da addar, irin bayan addan haka yana sa yana zabga mata a baya haka.
Da faɗin addar.
Eh, faɗin addan, yana cewa shegiya mai kama da biri. To akwai shi kuma wanda shi ne makasudin kawo shi wannan aikin wurin, sai mai tsawa yana daga nesa. Ya ce, kai ba oga ya ce a daina taɓa wannan bayan Allah ba, in ba ta wurin kai suka ba, ya kake dukanta? Ka daina dukanta, in ji shi wancan ɗin wanda ya kawo shi kan aikin. Ya ce ka daina dukanta, sai yaron ya taurin kai ya ci gaba da dukanta. To wallahi da wani bawan Allah ya zo, duk da muna ɗaure, amma abin da ya mai ya zuce sosai. Wallahi da ya zo dab da shi, da ya sa kan bindiga ya dinga buga mar akai, ya fasa mar kai. Nan take kuma ya ce ya gaya ma duk sauran kidnapper, ya ce na bashi nan da minti 5, in bai bar wurin nan ba wallahi zan kashe shi.
Shi an sallame shi daga
Yawa, ya ce sallama sa zan yanzu. Ya ce ya zai ina ni in kawo ka kan aiki? Ya ce ni na ba sa aka baka bindiga, kuma in baka umarnin ka daina duka wani baiwa Allah, duk da mai gida ya ce a daina dukan su, sannan ka yi min taurin kai saboda ƙwaya da kake sha. Ya ce to wallahi nan da minti 5 in baka hau mashin ka ba wurin nan ba, wallahi zan kashe ka.
Wato akwai aikin ƙwaya a cikin lamarin nasu.
Akwai aikin ƙwaya, saboda ko lokacin da suka ɗaure mu cikin dare, zaki ga wannan ya ce a bashi fara wace ce, wannan ya ce a bashi allura, zai wa kansa allura, wannan kaji ya ce da yake akwai wani da suke cewa predator. To shi wannan predator din shi ne mostly yake shiga cikin gari, yake zuwa yake so ƙwayoyi, kuma sannan irin wasu kayayyaki na sanyi haka, irin su bottle water haka, su Coke, su Fearless ɗin nan, su Maltina, zai ɗau ƙaton buhu ya je cikin gari, ya je ya ciko wannan kayayyaki, sai shi kuma ya shigo da shi wannan gurin a mashin. To in ya shigo da shi a mashin, duk wa'annan kidnappers ɗin, abin da yake sayar da Coke ta bottle, yana sayar da ita akan 1500.
1,500.
500. Sannan Maltina 25, Fearless shi ma 2000, bottle water irin wannan 1000.
1,000.
Haka yake saida musu, kuma haka suke siya. Da ya kare kuma zai sake lula ya tafi.
To shi da wace irin shiga ka gani yana tafiya garin? Da alamar shi ma da su bindiga shi ko kuma?
Ai in kin san problem da ke faruwa ne, in za su je cikin gari ba sa tafiya da bindiga. In ba dai za su fita operation ne ba. Barin bindiga suke a gida. In sun barta a nan cikin jejin, zai cika riƙe mu bindiga ta, zan je cikin gari. Sai ya buga mashin kawai sai ya dora. To in ya fita ɗin nan, da ya je ya gama bukatunsa ya dawo, zai dawo. Da ya zo kuma zai karɓi bindigarsa kawai ya dora.
A ci gaba daga inda aka tsaya.
A ci gaba da inda aka tsaya. To daga wannan rana dai kwanan mu 2 da ba su ba mu abinci ba, sai mai gidan da yake mostly yakan zo mana da daddare. To in ya zo da daddare, mu dai voice ɗinsa muke ji, amma ba za mu iya cewa za mu shaida shi ba.
Ba ku gan fuskar shi ba.
Ba mu gan shi ba. Amma a matsayin muryarsa mun san cewa he above 50.
Ya fice shekaru 50 haka.
Yawa, amma at least su wa'annan yara da suka fito operation suka tafi da mu, daga 18, 25, 30.
Matasa ne masu ƙarancin shekaru.
Yara ne masu ƙarancin shekaru. Ina mai gaya miki, akwai yaron da suke cewa wai dan takwayo. Wallahi wannan yaron dududu shekararsa 15 a duniya.
Inna lillahi.
Kuma ɗan shi ogan ne kwata-kwata, ɗan cikinsa ne ya ɗora shi akan wani harka, ɗansa na cikinsa.
Malam Abdulrahman, kakkace min har 'ya'yansu suke saka a wannan
Har 'ya'yansu suke faɗi, saboda inda muka tabbata ɗansa ne, cikin dare muna jin su shegun suna hira, muna ɗaukar duk hirarsu da suke, su kidnappers ɗin, cikin dare. Da yake ni bana bacci, saboda mostly ni tun ranar da aka kama mu, daga ƙarfe 9 na dare da suka kama mu har aka shigar da mu je da muna tafiya, ba ni da wani azkar ɗin da nake da ya wuce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To shi nake ta yi. To wannan azkar ɗin cikin dare shi nake yi ma. To mostly ina wannan azkar ɗin ma, akwai ranar da wani ya tashi cikin su haka zai yi fitsari, da yake shifting suke, in wa'annan sun yi bacci wasu za su tashi.
Kamar ma'aikata.
Kamar ma'aikata. Sai ina ji ina azkar ɗin, ya ce kai malamin na fa tun da aka haka wurin ka dame mu da karatu, mu za ka nuna karatu, ni da na iya sabbi ma.
Au.
Saboda haka da kai yau in na ƙara jin kai wannan karatun, sai na fasa ma gyaɗa a kanka.
Wato ya iya sani.
Eh, ya iya sabbi. Sai na ce to daga wannan rana ce to ai zan dinga yi a zuciya.
Tunda dai ai dai zuciya ta baka da iko da ita.
Kawai daga nan, to daga ranar da wannan mai gidan ya zo da dare, sai yake tambaye su cewa Wai bayan Allah nan kuna ba su abinci? Suka ce ai mai gida ya ka ba da damar mu ba su abinci. Ya ce to da kai za abin da nake so da ku, ba za a bar su haka ba. A dinga dafa shinkafa da safe, ko ba miya ko ba manja. In an dafa ta, walau loma uku ne, loma biyu mutum ya samu, a dan nemo su ruwa su dan kurba. To in sun kurba ya fi a ce ana barin su haka. To wannan abin da aka ringa yi mana, wannan ɗawainiya. Kuma su wa'annan bayan Allah da muka taho da su daga garin Abeokuta, su ake sa su dafa abincin.
Su ɗin dai a cikin matan.
Su wa'annan matan, Wannan Hausa da na to da su daga garin Abeokuta, su ake sa da Ruqayya da wata ana ce mata Suwaiba. Ita Suwaiba har da wani kaninta Dududu, yaron shekararsa 13 a duniya, da shi aka kama mu yaron.
Shi ma an mishi wancan ɗaurin watan kila kawala.
A'a, shi Shi kawai yana cikin mata, ba a yi mai ba. Yana cikin mata.
Shi tun da ƙarami ne.
Eh, ƙarami ne, yana cikin mata, ba a yi mai wannan ɗaurin ba wallahi.
Kai. Sannu Malam Husaini.
Yawa, sannan Hajiya, sannan malama, sannan.
An fara baku abinci.
Na'am.
Yaya rayuwa ta ci gaba da wakana a wurin?
To akalla dai mu dai tun da aka yi mu wurin nan, da ka san dai goro aka ake ɗaure mu. Mu dai ba a kwance mana ɗauri. In ka ga an kwance mu, to an dafa wannan abincin za a dan bamu mu ci. In mun dan ci kuma, da ana idar da ci za a sake ɗaure mu.
Wato a ɗaura hannuwa.
Hannun ta baya za a ɗaure shi, a yi bending ɗinka sosai, sai an matsa ma hannun. Sannan a wani lokacin in kai magana cewa da Allah ku sassauta min ɗaurin nan, nan take ma kawai za su zagi iyayenka ne kawai, ɗan kaza kazan waƙa kaza kaza. To akwai yaron da ake cewa wai ɗan jariri, shi ma kidnapper ɗin ne.
Shi ma.
Fa cewa yi shi da za a bari ya ɗaure mu, to kan gari ya waye ma duk mun mutu, saboda ba zai bari jini ma ba zai yawo ba ne.
Shi saboda nasa ɗaurin, Rashin nasa imanin ya fi na kowa.
Shi jini ma ba zai bari ma jini ya yawo ba, balantana ma mu samu dama wai tuni ma. Sai su kuma yan suke cewa to in kai haka kuma ai kayo mai gida asara, tunda kuɗi ake buƙata.
Kuma dai kuɗi dai ba za a same su ba.
Kwanan mu 3 a wurin nan, sai aka ce to kowa ya fara kiran yan uwansa. To nan dukkan mu kowa suka ba mu waya, su suka zo ma da wayar. To kuma mostly sun fi amfani da Glo, duk layukan su Glo ne. Ba sa amfani da wani network din, saboda nan din cikin jejin an fi samun network din Glo.
Me yasa?
Amma wani Airtel, MTN ba a samu, amma Glo line kawai za ga shi full service. Isa duk shi suke amfani da shi. Saboda haka ya zo ya kawo mana waya, muka kira yan uwanmu. Da an kira yan uwanmu, wani ya ce to da Allah taimaka zai ba 200,000, a ce ai ba mu ba bakin 500 ba ne. Wani ya ce miliyan 1. A haka dai gwanan mu 5 zuwa 6 at least kuɗaɗen da akwai direban mu ma wanda aka taya shi miliyan 3, amma cewa suka yi su wannan miliyan 3 ba ita ce a gaban su ba, saboda su ba bakin kuɗi ba ne.
To amma Malam Husaini, in tambaye ka wani abu.
Na'am.
Su wannan wurin da aka kai ku a Najeriya ne kuma?
A Lokoja ne fa, nan jejin Ubajana, wannan tsaunukan na Ubajana, a nan ne fa suka kai mu, ba wani guri aka kai mu ba. Wannan tsaunin na tsaunukan da aka dinga wuciya da mu, da wannan gudun da aka yi da mu, duk a cikin Kogi State ne wani abin ya faru.
Ba a matsa ma daga wata an kai ba.
Ba a matsa ma wa shiga wata jiha ba, a Kogi State din abin ya faru. A nan cikin Kogi muke, ba mu matsa wata jiha ba, ina cikin Kogi State, ba mu matsa ba.
An fara kiran lambobin 'yan uwanku, an fara cinikinku kamar gyada.
Na'am. Kaman gyaɗa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Sun yadda sun fara?
To akalla dai duk cinikin da ake ta yi ba yadda suka yi ba, bai musu ba.
Bai musu
To kwanan mu 8, rana na 8 suka sake zuwa mara dare, suka ce mana to gobe za su ba mu waya, za mu kira 'yan uwanmu. Sai muka ce to ba matsala, Allah ya kai mu gobe.
Bayan an yi kiran farko ba su yadda ba.
Ba su yadda ba.
Na'am.
To a wannan dare sai mai gidan ya zo yake ce ai abin da zai gaya mana shine za mu kira 'yan uwanmu mu ce to kowa ya kawo miliyan 5 5. In an kawo miliyan 5 5, a haɗo da mashin irin Honda ɗin nan guda guda, kowa ya haɗo da mashin guda wanda za a turo da wannan kuɗi, ya to da miliyan 5 kuma ya to da wannan sabon mashin ɗin. To shine alfarmar da yake ganin zai iya yi mana akan miliyan 100 100 ɗin da suna requesting ɗin kowane mutum ɗaya wai miliyan 100 ba. Miliyan 100, kana da miliyan 100, me zai kai ka bin hanya? Ai ba za ka bi hanya ba. To haka dai muka dinga fama. Kuma a cikin mu ɗin akwai abin da na manta, akwai jami'in tsaro a cikin mu guda ɗaya, soja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A cikin wanda aka kama mu
Sun gane shi ne?
Saboda an yi mai transfer daga garin Abeokuta, barikin Abeokuta Alamala, sai aka yi mai transfer zuwa Zaria. To a wannan lokacin da suka yi shela din, abin ma da na manta kenan, da suka buɗe motar namu wuta, muna fitowa duk da shi aka fito gaba ɗaya. Shi kuma da ya tabbatar kidnappers ne, suka kashe shi, sai maza ya cillar da ayyuka ɗinsa da wayarsa.
Alhamdulillah.
To duk da dai sun tafi da mu da gari ya waye, kin san yaran da yake suna da dan wannan, wallahi duk da gari ya waye suna kallon, suka ce mai gida, kai jami'in tsaro ne.
Sun gane shi.
Sai suka ce shi ba jami'in tsaro ba ne. To kai menene, me aikin ka? Sai ce shi malamin makaranta ne.
Sai suka ce a cire mai riga. Da aka cire mai riga, sai suka ga makin kamar na arshashi ya kai. Suka ce, "Ah, wannan abin da muka gani ai maki ne na arshashi, ƙarya kake, jami'in tsaro ne." Sai ce
An taɓa harbin shi, alamar harbi ne
Eh, alamar harbi ne, don ai daga baya bayan mun kuɓuta yake ga mana cewa harbi ne. Amma wani lokaci suke cewa su ba su yadda ba, wannan brushing ne na ammunition.
Harsashi.
Na harshashi. Sai ce shi wallahi jami'in tsaro ne, wannan accident yayi a mota ya kifar da su haka. To a haka haka dai yake ta yaudarar su a haka.
Tunda ka san da jahilci a cikin su.
Shi ne Tunda ba su da wani karatu. Ba boko ba arabi. Kawai sun mun bukuman ne kawai. To ana nan ana nan a wannan karin dai kullum duk wanda zai zo kansa sai ya ce kai, wannan mutumin ƙarya yake, jami'in tsaro ne. To kwana 3 da suka kama mu shine bayan sun fita wani operation din, sai suka je a inda ya cillar da ID card ɗin, suka ga ID card ɗin nasa. A inda ya cillar da wayan nasa, suka ɗauko wayarsa.
Suka tsungo.
Wallahi hajji, an kika ga yanda suka zo zuga guda, aka to da mashina da waye, aka zo aka yi ca a kansa. Aka ce dan kaza ka zan wane ne naka, daman jami'in tsaro ne kai, ka ce mana ba jami'in tsaro ba ne kai, malamin makaranta ne. Sai suka ce to yau Allah ya yi asirin ka ya tono.
Sabuwar azaba.
Sai suka ce me wannan? Suka nuna mai wayarsa. Ba kai ba ne nan da bindiga? Sai ce ni ne. Wannan ba ai duka duka ba ne? Ya ce ni ne. To me yasa ka ɓoye mana cewa kai ba jami'in tsaro ba ne? Ya ce abin da yasa na ɓoye muku, ya ce wutar da na gani, ya ce duk da soja ne amma wutar da kuke fitarwa a bakin titin nan dole na firgita. Ya ce saboda ni ma soja ne amma na tsorata da wutar da kuke fitarwa.
Irin tasu kalar ta daban ce.
Ya ce saboda star star ɗin da ya ga yana fita a bakin bindiga, ya ce ya san mutuwar ta kai mutuwa. Ya ce kuma yaran sun fito da fushi. Ya ce dole tsoratan ce muku ba jami'in tsaro ba ne ni. Sai suka ce to, sai suka ga ya fara kuka. Yana kuka, suka ce ya kake kuka, kana tsoron mutuwa ne? Sai ce a dole ya kuka, yana tunanin yan uwansa ne da 'ya'yansa da matarsa.
To ina ga Malam Husaini, kafin mu ci gaba da jin batun shi wannan jami'in tsaro wanda ya ɓoye kansa kuma daga ƙarshe dai suka bankaɗo shi, ina ga bari mu tattara shirin mu ajiye shi a nan, sai mako mai zuwa idan Allah ya kai mu sai mu ɗora.
Masha Allah. To,
To ina ga Malam Husaini sai ka yi sallama ga masu sauraro.
Assalamu alaikum. Yanzu abin da za a yi sai dai zuwa mako na gaban Allah ya kai mu za mu ɗora akan insha Allah.
To masu kallon mu, ina ga sai a jira mu wani mako insha Allahu, inda za mu dora da Malam Abdurrahman Husaini domin ci gaba da jin labarinsa inda aka tsaya, da kuma ma yanda aka yi suka kuɓuta, da kuma yaya rayuwar shi bayan kuɓuta. Ma sauraro, mun bar ku lafiya. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To kamar dai kowane mako, wannan shiri kan tattauna ne da waɗanda suka kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane. To a makon da ya gabata kun fara kallon mu da Malam Abdurrahman Husaini Ibrahim, wanda ya kuɓuta wato daga hannun masu garkuwa da mutane, wanda yana kan hanyarsa ta komowa jihar Kano daga garin Abeokuta inda suka yi gamu a jihar Kogi. Wanda idan ba a manta ba, a wancan makon mun tsaya ne a inda aka gano wani jami'in tsaro cewar ashe jami'in tsaro ne, bayan kuma da fari ya ce musu shi ɗin malamin makaranta ne. Malam Husaini, barka da dawowa.
Ya barka.
To Malam Husaini, ka ji dai inda muka kwana a wancan mako.
Na'am.
Me ya ci gaba da faruwa da wannan bawan Allah?
To wannan bawan Allah jami'in tsaron nan, bayan Allah nan sun zo kansa. Suka nuna mar waya su, wannan ba hotonka ba ne? Ce tabbas hotona ne, kuma da bindigarsa a hannu. Suka ce to wannan kuma ba ID card ɗinka ba ne? Ce ID card ɗinsa ne. To daga wannan lokacin da ya yi wannan jami'in tsaro kawai sai kama kuka.
Shi yana tunanin kawai ƙarshen sa ya ƙare.
ƙarshen shi ya zo. Suka ce a kukan me kake? To ai bai kamata kai kuka ba, ai mu yanzu abu ɗaya ne za mu yi business ma yanzu mu za mu yi da kai. Suka gaya mara cewa me yasa kake kuka? Ai za mu yi business da kai. Farko dai da a ce kai ɗan ƙato da gora ne muka kama ka. Suka ce ham ka zo ka ɓoye mana cewa ɗan ƙato, a ce ɗan ƙato da gora ne, ka zo ka ɓoye muka tabbata cewa ɗan ƙato da gora ne. Suka ce to a yanda muka zo kanka ɗin nan ba abin da za mu yi sai dai kashe ka za mu yi. Suka ce mu ba ma barin ɗan ƙato da gora.
Sabida me?
Saboda sun ce wai ai su ma ba sa raga musu. Saboda haka yasa su ma ba za su raga musu ba. Amma soja da kake gani zai dan rangwanta ma fiye da wai ɗan ƙato da gora, a yanda fa wasu suke bayanin a cikin jejin. Haka suka ce.
Su a cewarsu.
Eh, a cewar su haka suka je muka je suna faɗi. Suka ce wallahi ɗan ƙato da gora ne nan take ma za su kashe shi, amma tunda soja ne kuma suna da business za su yi da shi. Suka ce amma yanzu business ɗin da suke so su yi da shi. Suka ce akwai matar mai gidansu Da aka kama ta tana hannun sojoji.
Matar shi wannan oga da ba kwa ganin fuskar shi.
Mai gida. Yawwa. Akwai matar mai gida da aka kama. Abin da muke so da kai yanzu, za ka zo da kai da wannan yarinyar Rukayya, ita wannan yarinya da nake magana.
Wacce bata wuce shekara 18.
18 ba. Za mu haɗu da ku, mu aje ku haka, mu ma muna tsaye da bindigunmu da komai. Za ka yi bidiyo, ka faɗi rank ɗinka, ka faɗi daga garin da ka baro a Abeokutan, daga inda aka yi ma transfer zuwa Zaria. Saboda haka kana da buƙatar sojoji manyanka, za a yi abu ne 50-50 za a yi. Saboda haka su su ba da mata, kai ma mu ba da kai da kai da wa'annan bayan Allah da muka kama ku tare, kuma har da wata kyautar 100,000 da za mu baka kyauta.
Ikon Allah.
Nan take a yau ana gama wannan bayanin, nan take aka kinkime shi, aka sa wani yarinya ita ma Rukayya, aka ɗauke ta, sai aka je aka ware wuri na musamman, ga su da bindigunsu sun jera a bayansu, aka ce yi bayani. Yi bayani, ya faɗi rank ɗinsa, kuma ya ce shi ya fito daga garin Abeokuta ne, Alamala Barrack, an yi mai transfer zuwa Zaria, ya haɗu da wannan incident. Amma yanzu abin da yake so, akwai mata da aka ce an kama, sojoji sun kama, amma da Allah yanzu abin da suke buƙata, sun nuna cewa an dai an saki wannan matan, su ma za a sake shi da mu da shi gaba ɗaya da aka kama mutane. Sai bayan sun gama wannan bidiyo ɗin suka yi posting. Da suka yi posting, kwana ɗaya da posting ɗin, sai suka ce ya kirawo manyansa, sun ga wannan abin da aka tura. Can ya kira, suka ba shi waya, ya kira manyansa. Bayan gaggashe su, ya ce ya yi wani bayani amma sun gani. Sai suka ce ai sun gani, amma ba za su nuna abin ba zai yiwu ba. Suka ce in Allah da haka suke so, eh haka suke so, to za a yi musu abin da suke so. Haka sojojin suka kwantar da su, za a yi musu abin da suke so. To amma su amma ashe sun riga sun shirya wani abin daban, amma ba za a nuna musu ba za a yi ba. Sai aka ce to eh an yadda a gaya musu cewa to za a sako wannan mata. Aka tafi da su aka muka ci gaba da rayuwar mu haka. To su wannan faɗin da aka cewa za a sako wannan mata, sai suka ma ji daɗi.
Sai hankalinsu ya fara kwanciya.
Sai zama sojan Sai zama ma baya cikin takura. Hatta sigari kwali guda ake zuwa a bashi.
Ya zama ɗan gata.
Kawai sai dai a ce soja, ka gama shan wannan, a kawo ma wata sigarin kenan. Kana shan ganye, an kwance shi.
An kunce shi?
Kana shan ganye, sai ce shi bai shan ganye. Akwai wani abu da kake buƙata na maye? Ce a shi kawai sigari yake sha. To sigarin nan sai a kawo mai kwali. In an kawo mai kwali ta kare, a sake kawo mai wata. Haka aka dinga wa soja. Amma sai dai da daddare suna tsoron tunanin ko zai gudu, shi ma za a ɗaure shi.
Ko wani abu. Amma da rana an sake shi.
Da rana haka za a dai kafarsa dai da sarka.
Sasari.
Amma haka dai ba za a ɗaure bayan ba. Amma mu ko daman da ido da bayan duka da sai an ɗaure. To sai aka zo za a kame sigarin nan yana sha haka kullum, ana tare dai kullum kullum muna tare. To sai cikin dare kuma za ki je yaran suna hira a junansu. Za ka ji suna cewa ai mu duk yanda na yi wannan sata ta miliyan 6 ta kwamushe mutanen nan, saboda ma sunan da suke kiran mu da shi ma wai sankamammu, sunan mu kenan mu da aka kama. Wannan shegun sankamammu, mu ne sankamammun. Shegu wari suke. In sun zo fa za su gyara mana ɗauri, suka kamar ɗaurin kamar bai musu yadda suke zo ba, sai ya ce shegu ba ka tunkari wurin su ba ma yan baro ba, duk wari suke.
To ai ba kwa wanka.
Ina wanka? Ba wanka. Fitsari in za ka yi sai a ce ka yi a jikinka ba.
Inna lillahi.
Ba haya ne za su yadda su ce to a ɗaga ka a kwance ma bayan, sannan a ɗauke ka aje ka je ka yi ba hayan, sannan kuma ka dawo a sake ɗaure ka.
Dama kuma ku dai sallah dai babu, sai dai salatin annabi a zuci.
A mu dama akwai lokacin da na ce musu da Allah mai gida, mu ko ba ka mana ruwan ba, a bari ko taimama mu riga yi. Suka zage ni, aka yi min zagi na rashin mutunci, aka ce mu za ka nuna sallah dan kaza kaza, wane ne naka dai. Suka gama ne masu gum, suka ce wallahi in kai mana wannan za mu yi ma kaza. Tun daga wani lokacin ban ƙara tambaya ba, kawai na share su. To aka dinga wannan rayuwar dai a haka, muna ta wannan rayuwar, muna ta rayuwar nan a haka da su. Sai ranar shi ma mai gidan still dai ya fi zuwa da daddare wurin mu. Sai ki ce kai soja, mutanen kamar ji shuru ya har yanzu ba wani bayani. Sai ce a ai suna nan suna processing ne na wannan abubuwa, insha Allah za a yi wannan abubuwa. To gwara ka gaya musu da wuri, saboda mu ma ba ma so ku jima wurin nan, mun fi so kawai a samu in an kawo wannan mata kuma mu sallame ku, kai har 100,000 ma za mu baka kyauta. Aka ce mai. Sai dai dariya, bai ce kala ba dai. Saboda haka ya kake tsoron mutuwa ne? Sai ce ai dole ji tsoron mutuwa. To akwai lokacin da suka tunkare shi ma, aka zo aka ɗauko ita wannan mai jigidan, aka zo aka tunkare shi.
Da ita.
Eh, aka tunkare shi da ita gadan gadan yana tsugune. Aka ce suka ɗana ta, suka ce in ne haka shi wancan wanda ban daga take in ne haka ne haka guda da harshashi nawa ne zai riga fita? Yace guda huɗu ne zai riga fita.
A lokaci guda.
A lokacin guda huɗu ne zai fita a lokaci ɗaya. Sai suka ce in ne haka kuma fa? Sai ce uku uku ne zai riga fita. Yace in ya haka fa biyu ne zai fita. Ya dawo da ita har ɗaya zai riga fita. To daga ɗayan sai ya ɗana ta, sai ya ɗora ta a goshin, sai ya ce ai mai gida ɗana take. Sai shi sojan yake cewa da Allah mai gida ka kauda ita. Yake tura kan bindiga aka cewa ya kauda ita.
To ai shi ya fi kowa sanin sharrin ta.
Sai ake cewa to kana soja za a yi kana tsoron wannan? Ya ce ai dole in ji tsoron abin nan saboda na san sharrinta.
To wallahi haka dai muka ɗiga wannan rayuwar. Oba oban nan dai suna da wani oba oban, duk wani wanda kika sani a wannan kidnappers ɗin nan a nan cikin jejin nan, kowa da oba oba.
Babba da yaro.
Babba da yaro, banda waya ta hannu haka, sannan suna da wani oba oba din. To akwai lokacin da suka ce mu kira yan uwanmu. Bayan mun kira yan uwan namu, aka tai wannan miliyan 3, shi wannan direban sai suke cewa ya gaya wa yan uwansa miliyan 100. Yake cewa mai gida, ba za a samu miliyan 100 nan ba. Wannan kalmar cewa ba za a samu miliyan 100 nan ba, Wallahi da ya sa kan bindiga ya dinga buga mar a goshi, sai da ya fasa mar goshi, saboda wai ya ce ba za a samu miliyan 100 ba.
ba.
Ya ce to ina za a same ta? Wannan miliyan 3 ma ba ku san ya aka same ta ba. To nan dai aka dinga fama, muka dinga fama da mu da wayannan bayan Allah. Ranar da muka kai kwana 9 a wurin mutanen nan, sun kawo mana abinci mun ci. Sai ake cewa to ku ba za mu yi taimako ɗawainiya ba, kuma za ku kira 'yan uwanku, saboda haka in ba za su zo su ɗauke ku, in ba su son ku ne, to gwara kawai mu san me za mu yi da ku. To Su kashe mu kenan.
An fara gajiya da ku kenan.
To a wannan ranar da muka kwana 9, sai muka ga an kawo su mutane ƙarfe da daddare dai aka kasu, su ma Fulani ne.
Su ma kamo su aka yi ko kuma?
Su kuma kamo su aka yi, ina ganin sun kai wajen su shida da 'ya'yansu guda uku, yara ƙanana, yaran dudu su wuce shekara 12 biyu ba.
Hasbunallahu wa ni'mal
To amma hirar da muke je muka je suka ce shegu munafukai, ku kun je kun haɗe da wa'annan shegun mutanen gwamnati, kun nuna cewa ku kun tuba da yin sata, saboda haka gwamnati tana ba ku kuɗi, ku kun tuba da yin sata, saboda haka dan kaza kazan uwarku yau kuma ba za mu sake ku ba sai mun ci ubanku a wurin.
Ah, wasu 'yan uwansu tubabbu ne su kuma kenan.
Eh, kin san akwai wasu wanda wai suka tuba. Eh, to shine an kamo su ma, mun zo mun an kamo su, muna zaune ma muna ɗaurin ma aka kamo su. Sai su ma aka ba aka daddaure su, yaran ne kawai ba a daure ba. To su kuma a wajen asuba ta danno kai ɗin nan, to a lokacin muka je ana a canza musu wuri. To da ka a bar su a wani gurin namu, saboda kowanne fa in ya fita filin daga ya je kamo nasa, kowanne group by group ne, kowanne da inda zai je kai nasa.
Ba za a ba su ta
Kowanne ba wuri ɗaya ake zuwa haɗa ba, a kowanne group yana da inda zai je camping ɗin nasa, kowanne yana da inda zai camping ɗin nasa. To ranar da muka cika kwana na 10 a wurin nan, muna zaune, ɗaya ya zo mana da waya. Ya ce kowa ya fara kiran yan uwansa a ji nawa aka ƙara a farashin da aka taya mu. Can an miƙa wa direban waya, ya fara kiran yan uwansa, Alhaji kaza daga suna waya ka can. Sai shi aka kira shi wancan wanda yake ba mu waya, aka kira shi da oba oba ciya kana ina? Ya ce duk ga mana duk muna na. Ya ce to ku shirya, nan da minti 30 jami'an tsaro za su shigo wannan wurin.
Ban gane ba, Malam Husaini, waye ya kake tsammanin ya kirawo shi? Yan uwansu ko waye?
Ni a tunanina ba mu san dai kiran da muka ji cewa nan da minti 30 sojoji za su
Tunda ka san ita oba oba ba a rufe take ba, ana magana kowa yana
ana magana ko yana ji. To amma voice ɗin da muka ji cewa kuma za ku shirya, wanda ya kamata a canza ma bindiga a canza ma bindiga, nan da minti 30 ma jami'an tsaro za zo. To su wayanda suka kiran, a'a, kidnappers ɗin ne suka kira shi wannan ban Allah. To su kuma na ganin information suka samu daga wajen informer.
Kai, wannan informer Allah ya mana tsari da shi.
Amin. To da ana gaya mai haka sai hankalin shi ya tashi nan take, sai ce to ku ba ma zancen waya, ba wanda zai kira yan wasu yau. Sai mai da waya ajiyu kawai, sai ya ɗau mashin ɗinsa. Yana zuwa ya je ce to kowa ya shirya, kowa ya shirya. Sai aka ce ma kai menene matsalar bindiga ka? Sai wannan ya ce ai shi bindiga ta sa in wuta ta yi wuta tana zafi, gindinta na zafi, sai ya sa tsimma ya riƙe. Sai a ce aje ta ɗau sabuwa, ka aje wannan ka ɗau wata.
Wato akwai bindigun bila adadin.
Akwai Bindigu ga suna.
Tunda haka ce har da su rocket launcher a wurin.
AK-47, AK-49, launcher, dukkan rocket ɗin, dukkan na harbo jirgi, duk ga su nan a wurin. Sannan mai jigida gashi na a inda suke ɗaure mu, ina ganin sun jera mai jigida ta kai wajen guda shida a wurin. Na ga miki fa duk wani wanda kika gan shi da AK-47 ko AK-49, to yana da katuwar jaka a wuyansa, duk harshashi ne a ciki. Su harshashi ba wani abu ba ne, kawai suna da shi available. Zancen a ce harshashi ya kare ma babu.
Babu.
Wallahi babu wannan. To muna nan dai da mutanen nan, ana faɗin wannan zance, in gaya miki ina ganin da wuya in an awa ɗaya sai muka ga jirage helicopters guda huɗu sun zo sama.
Alhamdulillah.
Kawai gunjin su muka riga ji. To muna jin gunjin nan, sai nan ji suna cewa shegu a maza ɗauko wannan launcher ɗin rocket ɗin mu har ba wa'annan kunkurin. Ashe wai shi helicopter wai kunkuru kenan, wai shi kunkuru ne. Mu harba wa'annan kunkurin, shegu ɗan iska za su zo su dame mu, ai dama an ce mana za ku shigo, mun san da zuwan ku. Sai aka ce kawai abin da za a kwance wa'annan shegun mutanen, sankamammun nan a kwance su, mu kenan. Ku kwance mana sankamammun nan saboda jarinmu ne, a kwance mana su a yi cikin jeji, a sake jeji da su.
Wato a ƙara kaɗa ku gaba.
A sake kaɗa mu. Sai aka kwance mana sarƙoƙinmu na ƙafa, Aka kwance mana ido, aka kwance mana hannu. Ana kwance mana, sai aka samu masu AK-47 guda uku da mai jigida guda ɗaya, sai aka ce ku yi ciki da su, mu za mu tsaya mu yaƙi wa'annan mutane.
To masu kallon mu, kafin mu ji yadda wannan yaƙi ya kasance, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, kada ku matsa ko ina, muna dawowa.
Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Madubin Afirka, wanda kada dai ku manta muna nan a dukkanin shafukanmu na sada zumunta a Madubin Afirka. Sannan kuma ana haska wannan shiri ne da kowace rana Asabar da misalin ƙarfe 7. Za ku kalli shirin baki ɗayan shi kai tsaye a tashar mu ta YouTube. Sannan kuma za ku dinga kallon wannan shiri shi ma dai kai tsaye a tashar nan ta Dalla Dalla TV a ranar Asabar ɗin da misalin ƙarfe 7:30, wanda shirin kuma a yanzu haka zai ɗora. Malam Husaini, barkanmu da dawowa.
Barka da zuwa, barka.
Tau, an haɗa ku da masu AK-47, an ce a ƙara lankaɗawa jeji ku.
Lankaɗa da mu Jeji.
Na'am.
To bayan an yi ciki, an fara tafiya da mu cikin jeji. Muna tafiya da mutanen nan, akalla dai mun kai kamar kusan awa 1 muna tafiya, ba mu kai awa 1 ba dai. Can sai muka fara jin harbi a can. Muna jin wannan harbi, sai su wa'annan wanda suke tafiye da mu din sai suka ce to ku tabbatar in mun kira oba oba din duk mutanenmu muka ji alama ba ɗauka ba, mun tabbata an kashe mana mutane. Ku tabbata ku mata ku ta ƙare, za mu kashe ku ne a nan.
Subhanallah.
To muka dinga bin su dai, suna buga mana kan bindiga, ana mu yi sauri, mu yi sauri, tun daga sun fara jin.
Ina soja?
Na sama. Soja duk muna tare, soja muna tare, amma shi sojan da suka yi tunanin su iya su huɗu ne masu bindiga, sai suna tunanin kafa sojan, tunda mu maza mu 10 ne, kamar yin yunkurin attempting mu karɓi bindigu a hannunsu. Sai suka ce a ɗaura sojan da sarƙa ta baya, amma mu ba ɗaure mu ba, amma shi sai aka ɗaure shi da sarƙa ta baya. Da aka ɗaure shi da sarƙa ta baya, haka muka ringa tafiya, muna tafiya. To bayan mun fara tafiya nan, bayan mun fara jin an buɗe wannan wutan, su kuma sun gaya mana cewa to in aka riga aka kashe musu mutane, suka kira wannan uba uba, suka ji ba a ɗauka, sun tabbata an kashe mutane, su mu ma za su kashe mu. To muna nan sai muka ga wani jirgi helicopter guda ɗaya yana bin mu.
An gano ku kuma dai.
Eh, to da yake tabban mu shi wannan jirgin, sai suke cewa to wannan munafikin jirgin ya baro yan uwansa inda ake ba ta kashin, shi ya biyo mu, Yana so ya ga ina za a kai mu.
biyo.
Saboda haka abin da za a bari in mun samu wancan wurin duwatsun, sai mu ce su shiga wannan ƙarƙashin dutsen, dukkan su su kwanta a wurin. In sun kwanta a wurin, daga baya mu yaƙi wannan helicopter ɗin.
Eh, Shikenan, na jirgi ba zai gan ku ba.
Eh, na jirgi ba zai gama ba. To shi kuma na jirgin daman da ya tafi yana bin su, sai ga cewa a wani lokacin muna tare, in ya ce zai buɗe wuta zai same mu. Sai ya ki buɗe wutan, yana jira dai su ɗan keɓe mu. To a wannan lokacin da suka ga jirgin na bin su ne suka keɓe mu a wannan ƙarƙashin dutsen, aka ce duk mu shiga wannan ƙarƙashin dutsen mu je mu kwanta. To shi kuma dama buƙatar ta biya, so yake a keɓe mu din. To da aka keɓe mu din, ya tabbatar muna cikin wannan ƙarƙashin dutsen, sai ce fine and good, abin da yake so kenan. Sai ya ji sun fara harbin sa. Da suka fara harba, suka ɗau wannan launcher ɗin ma suka harba ma ita, suna harba ma ita, sai dodging. To yana dodging, shi kuma da ya ga sun taru wuri ɗaya su hudun, shi kuma sai harbo tasa daga sama.
To ai an fi su ba dabarar iya yaƙin.
Shi ne An kika lura ko bayan Allah na yaran ko yan daɗi bindiga ne, ba su da target.
Ilaihi raji'un.
Suna dai da ammunition amma ba target. Shi kuma soja ba zai da ammunition ɗinsa ƙwaya ɗaya fita ba, sai yana da target, tabbata in ya fita ɗin zai kashe.
Target. To su fa horansa aka yi fa. Kuma dan hora, dan yaƙi da zalunci aka hore su.
To muna nan, muna nan dai kawai gaba ɗaya shi da ya ga sun mai wannan abin, ya ce to tunda sun harbo nasu, shi bari ya harba nasa, tunda ya tabbatar ba ma wurin. Muna cikin wannan ƙarƙashin dutsen. Da ya harbo musu guda ɗaya, ya tira, yana dira na mu mun ga lokacin da mutanen suka yi sama suka dawo. To ko lokacin da suka dawo, mu dai mun tarka ɗaya bayan Allah nan ma sun dawo ne a mace.
An shafe babu.
An shafe babu su. To mu kuma muna gana ka, to mu kuma muka ce to kafa me na ci ban baki ba, sai muka fito daga cikin ƙarshen dutsen.
Alhamdulillah.
Muna fitowa sai muka fara gudu. To gudun nan da muke, mu dai ba zai mu koma baya ba.
Ba ku san me take faruwa a baya ba.
Yawa inda ake buɗe wutan nan, dole sai dai mu yi gaba. To wallahi tun ƙarfe 5 na yamma muke ta lankayawa, muke ta lankayawa har dare yayi mana.
Ina jirgin?
Shi dare jirgi da da ya gama wannan abu, ya tabbatar tabbas wannan bayan Allah babu su, kawai ya kyala mu a nan, ya koma can filin daga.
Ya san kawai za ku nemi hanya.
saboda wa'ancan mutane ya tabbatar mu dai kan za mu nemi hanya, za mu nemi solution. To mu a wannan lokacin ƙarfe 5 ɗin nan muna ta tafiya, muna ta tafiya har dare yayi. To da dare yayi mana, sai muka ce to mu yanzu ga dare yayi, mu ba mu san ma ina za mu dosa ba, ba hanya muka sani ba. Kai zama cewa inda za mu dosa za mu je mu tunkare su a wurin. A haka za mu hau tsauni, sai mun hau tsauni mun kure shi za mu gangare. Za mu kai dinga Haka muka dinga karo biri za ka yi karo da biri.
Tunda in kun hau sama dole za ku iya hango mai gaba take.
Dole. Eh, sai dai mu ji kawai biri da mu da burarrukan na haka muka dinga karo, saboda su ma wutar da suka ji ana shelling, su ma duk sun firgita.
Su ma duk
Haka za mu yi ta karo da birarruka a cikin daren nan. To wallahi a cikin daren nan muna tafiya, muna ta tafiya, haske kawai muke amfani da shi. Duk inda muka ga haske na muke bi. To ashe wannan haske da muke ta tunani kamar muna ganin a kusa yake, to ashe ba a kusa yake ba, ashe daidai ma wanda ma'aikata ce ta Dangote inda ake haƙo irin mining ɗin nan.
Oh, wurin mahaƙar simintin Dangote ta Obajana.
Yawwa, Ta Obajana. To wannan hasken ashe a wannan daren muna ganin ashe a kusa yake, mu shi muke ta hangan wannan wutar da muke ta hangowa. To a cikin daren haka muke ta tafiya, muna ta tafiya. To mun zo mun hau wani tsauni, wurin gangarowa za mu gangaro. Kawai sai ɗaya daga cikin mu, ana ce mata Maryam, kuma Allah ya dan bata jiki haka, tana da garin jiki.
Wayyo.
To ya ta gangaro ba daidai ba, da ta gangaro ba daidai ba sai kafar ta ya karye.
Ayya.
Da kafar ta ya karye a cikin daren, ta ce, "Alhaji." Na ce, "Aka yi, Maryam?" Ta ce, "Na karye fa." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi."
Wa inna ilaihi raji'un.
"Kin karye?" Na ce, "Maryam, kin san wannan mutanen za su zo sai mu gari ya waye ɗin nan za mu ji a jikin mu.
Akwai matsala.
Abu ɗaya ne za mu yi miki Maryam, gaskiya mu za mu tafi ne."
Wato abu ne kawai kowa ta kan shi yake yi, gudu iwa a lahira.
Kowa nafsi nafsi kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yawwa, nafsi nafsi. Ta ce, "Tafiya za ku yi ku bani?" Na ce, "Wallahi Maryam, dukkan mu nan duk kowa ya ce wallahi Maryam ba za mu tsaya ba, tafiya za mu yi."
Shi soja kun samu kun kunce mishi sarƙa?
Shi soja mun samu mun kwance sarƙa ma, tuni an kwance sarƙa. Sai ce Maryam, shi ma ya gaya mata, ya ce, "Maryam, in muka ce za mu tsaya wurin nan, mutanen nan gari ya waye suka riske mu a wurin nan, ba za su yi mana da daɗi ba, za su zo da fushin mutanensu da aka kashe.
Sosai.
Saboda haka mu za mu baki a nan, mu za mu tafi." Wallahi baiwa Allah nan a daren nan tana kuka muka tafi. Har mun fara tafiya ka akwai wani Sale a cikin mu, shi ma mutanen Nasara ne, ita ma 'yan Nasara ce, 'yan Kefi, shi ma ɗan Kefi ne. To sai ta kira wannan Sale, ta ce, "Sale, duk da kai za a tafi a banni?"
Yo Allah.
Shi kuma sai jikin shi ya sanyi, da jikin shi ya sanyi shi kuma sai dawo wurinta.
Hasbunallah.
Mu kuma sai muka dora, da muka dora muka ba su a jeji, muna ta tafiya, muna tafiya, gari ya waye mana da mu dai ba mu ga wannan haske ba. Gari ya waye hakan dai muka talankaya, har wannan yaro ba dan shekara 13 da yake tare da mu.
To ai dole.
Da shi muka dinga yi, muna ta lankayawa. To wallahi tallahi mu dai ba mu zo daidai wannan wuri ba sai ƙarfe 1:30 na rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muka zo ƙarfe 1:30 a galawa, muna zuwa muka samu sojoji a wurin, muka ce to ga matsalar da ke tattare da mu. Muna neman taimako, a nema mana mota a kai mu Lokoja. Suka ce, "Ah, dama an gaya musu kila za mu iya biyuwa ta wurin nan, saboda haka ma bari su kira major."
An samu sadarwa tsakanin su da 'yan uwansu kenan.
Yauwa, ya suka ce bari su kira major ɗinsu, ai sun san da ba ta kashin da ake yi. Saboda haka amma fa an ce mu 16 ne, ya suka ga mutum 14? Sai muka ce masa ai mutum biyu ga problem da ya faru.
Ga abin da ya faru.
Nan take suka kira major, gashi gashi, ya ce eh to yawa, ajiye mu a wurin, za a kawo Hilux ta zo ta ɗauke mu. To daga baya shine bayan an kawo wannan Hilux ɗin ta zo ta ɗauke mu, sai aka fara kai mu wata fariki. A nan ne muka je muka tarar da major ɗin, ya gan mu, muka gaisa da shi, sai ya ce a dafa mana abinci. Nan take sa aka dafa mana abinci, muka ci abinci, aka ba mu ruwa, ya sa aka yi mana hotuna. Da aka yi mana hotuna ya ce to daga yanzu za a kai ku barikin mu ne, asibitin mu can, aje a duba ku.
Ina wa'incan mutane biyan?
Mutane biyu dai suna jeji. Ba mu san a halin da suke ciki ba.
Inna lillahi
Bayan ya sa an ba mu abinci, sai ce to daga nan kuma Hilux za ta ɗauke ku, za a kai ku barikin mu na can cikin Lokoja, can headquarter, a nan ne za a je a yi muku treatment na ruwan da kuka sha da wasu ɗan abubuwa haka dai da ba za a rasa ba, sannan kuma dai a duba yanayin ku. Sai yake cewa sannun ku ba sannun ku, sai sa aka lankaya muka, aka tafi da mu, aka ɗauke mu. Ana zuwa barikin muka shiga, aka ce kowa ya zauna, aka zauna, aka zo aka gwada VP ɗin mu. To ana gwada BP ɗin mu, duk sauran da mu 14n nan duk normal suke, su 13, amma ni da na san ina da high BP, ni ina da shi dama saboda na gaje shi ta ɓangaren mahaifiyarmu, saboda shi ana gado. Ina da shi sama da shekara 20. Saboda haka duk inda zan tafiya ma ana tare da maganin high BP. To da aka zo aka yi camping ɗin mu ba magani, ga fargaba, ga ɗauri.
Babu. To ai tun yana hawa ma sai ya gaji ya daina jinin.
To muna da ala da ala da kawai aka ce, ah, yau wannan sojin ta ce, kai, ai BP ka almost 200. Ta ce 200 da har da wani abu by 110. Ta ce kai, yayi nisa da. Ta ce ya ciwon kai? Na ce akwai. Sai ta ce a je a mun allura. Da aka mata allura na ciwon kan na sauka.
Ya sauka.
To da kan nan an gama mana wannan treatment din, an babba mu magunguna, an bani ma maganin high BP, dukkan mu ai mana treatment. Sai aka ce to daga nan fa gwamna ya ce ka a kuskura a bar ku ku tafi a wannan yanayi, dole ne a je a duba lafiyar ku, a yi camping ɗinku a wani hotel, ku dawo hayyacin ku.
Hayyacin ku.
To daga wani lokacin muka ce to, aka ce sai dai ku yaƙuri ga abin da gwamna ya bayar, kuma ma baya gari, saboda haka dole ba za ku bar wurin ba sai gwamna ya dawo. To Muka ce ta ya muka iya, mu dai ba da matsalake wurin wancan mugayen mutanen ba.
Ko ina
Kawai ko ina za ka kai mu da kai mu, ai mun fita daga wurin mutanen nan. To daga baya aka ɗauki mu a wannan motar, sai aka kai mu wani hotel nan wai Zone 8 Guest Inn nan wajen Secretariat. Ana kai mu da DSS ma, aka haɗa mu da DSS da sojojin, aka ce DSS ɗin su ne za su dinga gadin mu. Akwai wanda za su zo da safe, akwai wanda za su zo da dare, suna shifting. To aka zo duk aka ba mu ɗakuna, kowa aka ba shi ɗaki. To bayan ba mu ɗakuna, sai aka ce lunch ba fa kowane za a dinga kawo mana abinci da safe da rana da dare. To aka ce mu je kowanne ya samu ya wanka, za a kawo mana kayan da za mu canza. To muna cikin wurin ma, kowanne ya je wankan ma, kan ma ka fito ma daga wankan ma an riga an kawo kayayyakin ma kawai da za ka sa. To daga nan wallahi suka dinga ɗawainiya da mu na safe daban, abinci da rana da daddare, haka muka yi ta fama, suka sake karo mana wasu suturin. To mu kuma da muka ga azumi saura kwana 2, muna dai ta damuwa kan ma azumin ma, kan ma wannan zancen, sai muna ce musu to mu ƴan uwanmu guda biyu ne ba yanzu shiru.
Azumin bara ko na bana?
Wannan azumin dai da aka muka.
Na san mai sauraro za ka zo ka ji wai yaushe Malam Husaini ya fito ne.
To kan ma in zo kan zancen azumi, sai muna ta damun su DSS da sojojin nan, wa har yanzu ba a ga Maryam ba, har yanzu ba a ga Sale ba. Kwanan mu 5 a hotel, sai gashi an kawo mana Maryam.
Alhamdulillah, saura Sale.
Da aka kawo Maryam, aka kawo ta a helicopter, aka zo aka ajiye mana ita. Da aka zo aka ajiye mana ita, ya mun je za mu tallabo ta haka, da yake duk ta riga ta kasiye jikinta haka, duk da kashi, doguwar riga ce dama a jikinta, duk jikinta kashi ne. Sai nake ce mata, "Maryam, ina Sale?" Kawai da ta fashe da kuka. Na ce, "Ah, ko an kashe Sale ne?" Ita ce ba kashe Sale ba. Ta ce, "Subhanallah, to ina yake?" Ta ce, "Ku bari." Sai su wani DSS ɗin sai suke ce mana, "Ku yi haƙuri, ku bari in ta je ta yi wanka ta canza kaya, duk za ta ba ku labari." Sai muka ce to. Aka kai ta ita ma ɗakin ta. Bayan kai ta ɗakin ta, an je matan sun mata wanka, aka gyara ta, aka ba ta dogon riga ta sa. Ya muka dawo dukkan wurin ta muka zauna.
Tun da kafarta akwai karaya.
Eh, to a sha wani lokacin ma tun da tsoro ne kama mu ma, ba ma karya bace, targaɗe ne, amma kafafa ta yi sintim ta kumbura.
Dole ai.
Wallahi ta yi sintim ta kumbura. To bayan mun tambaye ta ya labarin Sale, sai take cewa Sale, ta ce wasu kidnappers ɗin, wasu group ɗin ne daban kuma suka sake ɗaukan Sale.
Ina tsammanin Malam Husaini, kafin mu ci gaba da jin labarin Sale, anya wannan shirin namu ba zai kai mu wani makon ba ma?
To zai.
Ina ga masu kallon mu sai dai ku yi haƙuri. Labarin Malam Husaini ya yi nisa gaskiya. Ina ga sai dai mu tara kuma a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, domin jin yadda wannan labari nashi zai ci gaba. Kusan ni dai gaskiya zan iya cewa masu kallo, ni kaina na yi rauni. Kawai mu tara mako mai zuwa. Sunana Halimatu Abdullahi.
Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan makon, wanda a yau karo na uku muke tare da Malam Husaini Abdulrahman, wanda labarinsa ya ja da yawa. Malam Husaini, barka da dawowa. To masu kallo, kusan makonni 2 kenan muke tare da Malam Husaini Abdulrahman, wanda kusan za a iya cewa labarinsa ya zo gangara, amma kuma sai kuma ga bakon abu ya faɗo ciki. An samu an ceto su Maryam da Sale da aka bari a cikin jeji. Bayan sojoji sun samu sun kuɓutar da su, aka bar su. Saɓanin ciwo da ita Maryam ta samu, Maryam ta dawo. Ina Sale? Na san masu kallo kuna son ku ji ina aka baro Sale, me ya faru da shi, kafin kuma mu gangara mu ji yaya labarin Malam Husaini bayan kubutowa, tunda dai duka duka kusan zan iya cewa ana isaura kwana 2 a fara azumin watan Ramadan ɗin nan da ya gabata, Malam Husaini saka samu Allah ya kuɓutar da su daga wannan wuri. Malam Husaini, me ya ci gaba da faruwa? Yaya labarin Sale kuma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bayan ita dai Maryam dai ta zo nan ta same mu, an kawo mana ita nan hotel. To bayan an yi mata wanka an yi komai, muka je muka same ta a ɗaki. Muka ce ya labarin Sale?
An kai ga gyara mata ciwon rauni da ta samu?
A'a, ba amma kai ga gyara ciwo ba. Muka je ɗaki muka same ta. Sai muke ce mata ya labarin Sale, sai take cewa ai a wannan inda muka bar sa ɗin, gari na wayewa. Shi yasa ne yake ce mata tun da gari ya riga waye, ni ma Maryam na iya ƙoƙari na, ni ma tafiya zan yi barki.
Shi ma.
Saboda gaskiya mutanen na tun da gari ya riga waye, in suka zo suka same mu a wurin nan zan ji ba daɗi.
Kuma su tunda sun fi ku sanin jejin nan, hanyar da suke tsammatar Kun bi su za su biyo.
Nan za su biyo. To yasa yake ce mata gaskiya shi ma tafiya zai take cewa to da Allah abu ɗaya take so a hannunsa, tana neman alfarma guda ɗaya ko da zai tafi ya barta. Tana so da Allah ya taimaka ya nemo mata ruwan da za ta sha. Sai ce to ni da jeji nan ban san shi ba, ya za a in nema miki ruwa, a ina zan samu ruwa?
A yadda Maryam take ba ku labari.
Eh, a yadda take ba mu labari kenan. Ta ce to amma a haka sai ce bari ya yunkura, akwai wani tsauni, in ya haura wannan tsaunin ya gangare, ba mamaki in ya samu ruwa a wurin zai ɗibo mata a wannan gora irin ta mineral haka. Ya ɗibo wani ɗibo gora haka guda huɗu haka ya tafi da shi.
Ya tsinci goro ruwa a hanya.
Ya ɗauki tunda mutane ai za ka ga duk suna shan duk wani abubuwan da muke yi ana kai musu cikin jejin.
To tunda an ce ka ce buhun kayan mayo ake yo musu.
Eh, buhun kayan wallahi. To gaba ɗaya da ya ɗibo wannan goro sai ya tafi da su. Tana ta zaman jira shi inda ya je ɗibo ruwan ya riga ya samu ruwa inda ya je din. Ya to wurin dawowa kawai sai tarar da mashina wajen guda huɗu sai suka faka mara a gaba.
Inna
Da suka faka a gabansa sai suka ce daga ina kake? Yake ce a'a, akwai baiwa Allah da ta samu matsala ya uwarsa ita ce zai je kai wannan ruwan, saboda haka da Allah su taimaka su bar shi je kai mata ruwan nan ko da za su tafi. Suka ce to za mu taimaka ka kai mata ruwan nan. Saboda haka daga baya mu ma wasu group ne daban na kidnappers, ba wa'ancan wanda suka kama ka ba ne, saboda haka kai za mu tafi da kai amma mu je ka bata ruwa. Suka zo da shi akan mashin suka zo wajen Maryam.
Inna lillahi.
Bayan sun samu Maryam din shi ne suke cewa ke dai ba abin da za mu yi miki tun daga kin samu matsala kafa ga kuma duk gaba ɗaya kin kasa yi jikin ki da kashi.
Ba ta da amfani
Amma eh, ba ki da amfani a wurin mu, amma da wancan group ɗin da suka ɗauke ki ne na farko inda kuka kuɓuta, su ne ba za su iya da su kashe ki. Sun gaya mata ta ce amma mu ba za mu kashe ki ba, saboda haka shi dai wanda yake da amfani a tattare da mu shine Sale, saboda haka za mu tafi da Sale, ke ko za mu bar ki a nan, ke kika sani, mu mun tafi mu yi gaba. Nan take suka ɗaure ma shi Salen hannu da ido, suka ɗaura shi akan mashin, shi da suka yi gaba da shi.
Inna lillahi.
To daga nan bayan sai wani ta ce wajen lokacin da suka zo ɗin akalla dai ta ce da rana ne haka suka zo. To ita dai a wani lokacin yamma ta yi mata haka. To bayan an tafi da Salan da ranar tsaka wajen yamma haka sai ta ji irin gunji haka na helicopter. To wannan gunjin da ta ji wannan gunjin ita tabbatar jirgi ne na.
Jirgi ya ƙara dawowa.
To kuma daman akwai lokacin da shi soja ya ce ko da mun ji wannan gunjin jirgin muna buƙatar taimako ne, kawai mutum ya ɗan ɗau wani ƙyalle haka ya riga cillawa a sama haka yana cin. To wannan ne da kake cilla su tabbatar kana buƙatar agaji ne. To ita da ta ji wannan gunjin jirgin ta ga jirgin ya zo yana ta shawagi a wurin.
Shawagi a gefenta.
To a gefen ta ɗau ƙyallen ɗan kwanan ta kai ta ɗaure a cikin wata sanda yi ne ta ringa waving da shi haka a sama. To a yadda take wannan abun sai jirgin ya hango ta. To daga wannan lokacin da jirgin ya hango ta shi ne daga nan su suna jirgin ya ɗauke ta ya sauko. Bayan sauko ya ɗauke ta ta sanadiyar da ya ɗauke ta kenan shi ya gaba da ita. To shi ne shi dai Sale tun daga wannan lokacin a ita muka haɗu da ita ɗin har aka dawo da mu kowa ya koma gidansa.
Gida.
Ba labarin Sale.
Har cikin azumi.
To sai cikin azumin nan na sa wayata babbar a cikin caji sai na zo na tarar da miss call ɗin ita Maryam, tunda duk kowanne ya ba kowa lambar waya.
Kowa lamba.
Eh, sai ta Maryam ta kira ni, ke ba ya na kira ta. Sai ta ce ai akwai latest news. Na ce me latest din? Ta ce wallahi tallahi Sale ya fito. Na ce Sale ya fito? Ta ce wallahi Sale ya fito, amma sai da aka ba da kuɗin fansa miliyan 2.5.
Inna lillahi.
Ta ce ko bayan ba da wannan miliyan 2.5 daga inda aka ɗau Sale aka kawo shi cikin wani jeji, suka ɗan kawo shi a mashin. Daga inda suka aje suka ce in kai nan zaka faɗa hannun kidnappers, in ma kai nan hannun su zaka faɗa, amma straight zaka bi, kakka yadda Kai wani kwana, straight din ne da muka ɗora ka akan hanyar nan a haka zaka bi.
Kai kwata.
Ta ce a yadda Sale yake ba ta bayani tun wajen ƙarfe 11 da suka aje, 11 da suka aje shi, suka ce daga nan ya ta tafiya har kwalta za ta kai shi, ba shi ya fito kwalta ba sai ƙarfe 6 na yamma.
Inna
Tun 11 rana sai wajen 6 yamma Sale ya fito kwalta. Da ya fito kwalta nan da ya nemi dai agaji wurin jama'a. A nan da aka tallafa mai ne har ta kai ga Sale ya samu mota a kai shi gida. A inda Sale ya samu ya fito.
Malam Husaini, kafin mu karkare baki ɗaya, da akwai wani abu ni kam da yake ci min tuwo a ƙwarya, ban sani ba ko su ma masu kallon mu suna da irin wannan tambaya. Akwai hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na duniya, akwai na jihohi, akwai na ƙasa, akwai sauransu, suna nan kala-kala. So tari za ka ga cewa jami'an tsaronmu za su yi iyakar bakin ƙoƙarinsu, za a shiga jeji, za a kamo wa'annan, kaga kamar ku jami'an tsaro ne suka kuɓutar da kuma har ma kuka samu wani ɗan tagomashi daga gwamnati na cetar da ku, aka zauna aka hutar da ku kafin a sada ku ga iyalanku.
Wannan su.
So tari to idan irin waɗannan abubuwan ya faru, me yasa su mutanen sai ka ji hukumomin kare haƙƙin ɗan adam suna maganar an ci zarafinsa, an yi wane ne, bayan jami'an tsaro sun kamo su?
To amma su mutane su ba mutane ba ne ba waɗanda ake kashewa, ake gallazawa, ake azabtar da su. Su me isa waɗannan hukumomin kare ɗan adam, haƙƙin ɗan adam ba sa bi ta kan irin al'umma ire-iren ku waɗanda suka samu suka kuɓuta?
To, abin da za mu ce, kin san duk abin da aka ce Najeriya sai dai addu'a kawai. Wallahi addu'a ce kawai. Amma tabbas inda a ce kamar yadda suke nuna waɗannan bayan Allah an kama su, za a ce wai haƙin wai ya kamata bai kamata a kashe su ba ko wasu something like that. To amma ya kamata su duba cewa mu da suke azabtarwa yanzu, mu a motar mutum nawa a kashe? An kashe mutum biyar. Wanda su ma da ba za a bi musu haƙƙinsu ba.
Amma manta da labarin su.
An manta da labarinsu, don wannan major ɗin shi yake ce mana a ranar Juma'a, ya ce ran Alhamis ne abin ya faru a kanmu da daddare ƙarfe 9.
Na'am.
Ya ce sun je sun kwaso gawa a cikin motar mu mutum biyar. Suka ce ran Juma'a kuma suka sa aka yi musu sutura. Suka ce su ne suka sallace su a masallacin Juma'a, sun tabbatar musulmai ne su biyar ɗin.
Na'am.
Ya ce su suka sallace su, ji shi major ɗin yake gaya mana. Ya ce gaba ɗaya Eh, suka ce gaba ɗaya da aka yi musu hotuna ma aka watsa, aka ce an kaga ɗan uwanka dai ka tabbatar baya rayuwar su.
Bayan an kai wancan bariki. Ko da ɗan uwansu za su.
Suka ce amma tabbas a wannan masallaci nasu na Juma'a, bayan ana idar da sallar Juma'a suka sallace su. To kamar wa'annan mutane shikenan an kashe su just for nothing kenan, ba wani zancen a bi musu kadi ko a ba su. To kaga alama cewa su kansu za mu iya cewa kawai suna dai aiki ne kawai, musamman me suke ba wata.
Su wa'yancan hukumomin kare haƙƙin ɗan adam.
To ba sani ba mana, da sun sa abin ya kamata a ce irin mu a ce ana bi mana haƙƙin namu, amma ba a bi mana. To me amfanin sa? Bai da wani amfani kenan. Eh, kaga alama ba gaskiya kenan alama.
Shin akwai wani jan hankali da za ka yi a gare su?
A to, jan hankali da za mu yi akan cewa ya kamata su san abin da suke kuma san aiki, su tabbatar cewa aikin da suke ɗin nan sun yi alƙawari cewa za su yi gaskiya akan aiki.
Na'am.
To sun aikata gaskiya da saboda sun tabbatar akwai ranar ƙin da Allah zai karɓi rayuwarsu kuma dole Allah zai tuhume su.
Na'am. Na'am.
Gaskiya amana ce suka ɗauka ma ƙasa. To aikin ana yin shi ne kawai da son zuciya.
Na'am.
Aiki ne ake da son zuciya, amma an za a bi haƙi kamar ire-iren ma haka ya kamata a ce ana yin wani abu, amma ba a yi. Sai ka ga cewa hisa sojoji suka ce su shiga ɗin da suke ciki sun ji daɗi saboda ba sa so kowa ma ya fito a ciki. Gwara ma kawai su buɗe musu ta bayan an kama wata an dawo da shi. Daga baya kuma suka zo su ga an sake shi.
Abin su ma kansu ya nemi su takaici kenan.
Hatta dabbobin da suka kama a ciki sun fi 100 shanu su kama, amma wallahi ta saniya ɗaya ba su bari ba yadda suka kai su. Duk sanin da sun kai su gaba ɗaya ba saniya da suka bari. Mu kuma duk wanda suka gani da ATM ya da karɓi ATM ɗin, duk wani abu da ke akan mu duk sun cire. Dan gaba ɗaya za a ga musu password. In ka ga musu gaba daidai ba za su ce za su kashe ka.
Akwai wanda muka tattauna da shi a wannan teburin ya ce dama kana zuwa da POS ɗinsu.
Suna da shi, saboda mu nan take kinga sun kama, sun karɓi Access Bank a nuna ATM, sun karɓi na Moniepoint da OPay, amma kowanne da ga musu password din. Suka ce to malam, za mu tafi da password ɗin, za mu tafi da ATM ɗin naka, in ba daidai ka gaya mana ba za mu dawo mu kashe ka. Nace ni ba wani gaya mu gaskiya ƙarya ba. Abin da na gaya muku na gaskiya ne. Nawa ne a ciki? Nace sai dai ku je dukkan abin da Allah ya ba ku kawai shikenan ya ba ku, amma zancen can ku kaza da cikin ƙarya ba zan isa ƙarya da muku kenan.
Ni ma ban sani ba.
Kawai ku je kawai ba sani ba. Tun da suka tafi kuwa suka karɓi na wajen direban mu shi ma, suka karɓi na wasu cikin mu wanda aka kama, akalla wajen mu shida ne duk sun kama mu da ATM.
Na'am. Duk dai wanda yake da katin banki sai da aka karɓa.
Duk wanda yake da kati na banki sai an karɓa, sai kuma ka faɗa password ɗinka. Sannan computers ɗin da suka karɓa na mutane suka zo suka takura mu wai mun canza musu mu buɗe musu, saboda ta riga ta yi request ɗin password. To ta ya za ka buɗe ta?
Na'am.
Amma cewa suke wai dole sai mun buɗe ko su kashe muka ce wallahi sai dai ku kashe mu.
Tunda kai ba taka ba ce.
Ba abin da muka sani akan password. Waya ma suka karɓa sun tilasta mu buɗe musu waya, muka ce wallahi ba za ta buɗe ba sai wanda ya sa na mutane, wanda ya sa shi ne zai iya buɗe.
Duk na mutane.
Nan take duk suka sa wannan laptops ɗin gaba ɗaya da wayoyin, wallahi da yake arshashi bai ba suna da shi available. Kawai suka buɗe wannan wayoyin wuta da laptop ɗin gaba ɗaya ta kawai suka buɗe musu wuta.
To ai jahilai ne ba su san komai ba.
Mugayen jahilai ma kuwa, mugayen jahilai wallahi, wallahi mugayen jahilai wallahi.
Malam Hussaini, sun kakkashe mutane a gaban ku?
To a gaban mu dai ni in ba da wannan wanda aka kashe mana na mota da wannan wanda suka kashe a wannan kunyar doya wannan matar, to ba su ba wanda aka kashe wa mu a gaban mu har aka inda aka daure mu din mu ba aka sake kashe kowa ba. Iya mu ɗin nan dai da suka tafi da mu kawai ba wanda suka kashe a cikin mu, ba wanda suka kashe.
Sai dai wanda dai kuka samu.
Sai dai wannan wanda aka kashe dai cikin mota kan mu bar wurin mu kan mu kaɗa mu cikin jejin nan, to an kashe mutum biyar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai wannan mata ita ce ta shida wanda suka kaɗe suka kashe ta bayan mun da ita suna cewa ai wannan ba za ta iya tafiya kafa ba, shine nan take suka kashe ta.
Tunda ita dama tana da jiki.
Tana da jiki ne mata, suka ce wannan tafiyar da za su yi ta kafa ba za ta iya ba, gwara su kashe ta.
Ka san dama akasarin mutum idan yana da jiki ba zai juri tafiya ba, kuma za su ga kamar za ta ɓata musu lokaci.
A ina za su jure? To tafiya tun ƙarfe 9 har ƙarfe 4 na asuba. Ai ba za ta iya wannan tafiya ba matan nan, wallahi ba za ta iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi wallahi nan take muna kallo suka yi waste ɗin life ɗinta kawai suka kashe matan nan kawai suka wuce ba.
To ina ga masu sauraro, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, nan da 'yan mintuna kaɗan muna dawowa, kada ku matsa ko ina.
Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Husaini, barka da dawowa cikin wannan shiri. To kada dai ku manta, shi wannan shiri na Madubin Afirka muna nan a dukkanin kafofin sada zumunta wanda za a iya duba mu akan Madubin Afirka, kuma wannan shiri ana ɗora shi ne a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare a shafinmu na YouTube, sannan kuma da ma sauran dukkanin kafofin. Kana kuma za a kalle shi kai tsaye daga tashar Dalla Dalla TV da misalin ƙarfe 7:30 na dare. Yanzu kuma bari mu ji ga Malam Husaini. Sun samu sun kubuto, an komo gida, Allah ya taimake su, sojoji da sauran gwamnatin ita jihar Kogi ta kuɓutar da su. Alhamdulillah, an yi musu kyakkyawar tarba, an duba lafiyar su, duk dai abin da ya kamata a yi musu an musu. Malam Husaini, ya ka dawo ka tarar da iyali a gida?
To, alhamdulillah, mun dawo mun tarar da iyali cikin wani yanayi, cikin tashin hankali. To amma da yake shi Allah ya riga ya san cewa lokaci ne, komai yana da lokaci, kuma komai a rubuce ke. Wannan abu da ya fara kan majarabta ne. To a yanda muka zo muka tare da su dai, inda kika san dai wata sabuwar amarya aka a gidana a wannan rana da daddare. Na shigo gida ƙarfe 9 na dare, amma fa unguwar gaba ɗaya unguwa ta ɗauka. An cika gidan nan da kasan wani biki ake a cikin
An san kana tafe?
Kawai na dai kira iyali na dama da safe cewa za mu taso daga Zuba. Sun kawo mu, DSS da sojoji sun kawo mu Zuba wajen misalin ƙarfe 11 na safe suka kawo mu. Suna kawo mu, suka nema mana motoci muka to.
Da akwai wani ɗan kuɗin mota da ita gwamnatin?
Eh, ita gwamnatin Kogi gaskiya ta yi mana, don ba abin da zan ce wa gwamna sai dai mu ce mai Allah ya saka mai da alkhairi. Saboda dama already da ya riga ya bayani akan cewa duk wani abu da ya kama za su yi. Saboda haka duk wani details ɗin mu bayar. To amma a wani lokacin sun ba mu naira 100,000 a hannun mu cewa mu yi transport da ita mu koma gida, amma duk wasu information ɗin yana hannun su cewa za a yi wani abu.
Kuɗin mota.
Eh, shi gwamnan ya faɗi, ya ce kawai mu yi haƙuri, amma za su duk abin da za a yi. To daga wani lokacin shine a nan suka sallame mu muka tafi.
Yanzu aƙalla kwanan ka nawa a gida?
Ana ganin azumin ranar da aka fara azumi, a ranar na shigo gida. Ranar Laraba.
Alhamdulillah.
Ranar Laraba, a ranar na shigo gida. Saboda mun takura jami'an tsaron da DSS da sojojin, muka ce mu ba dole ne sai gwamna ya gamu ba. Mu su ƙyale mu koma gida, za a tashi da azumi gobe, su bar mu mu tafi gida. Sai suka ce to ai ba mu isa mu tafi ba, dole sai gwamna ya ba da dama mu tafi.
Ko dai kun zama me zan ce, kun zama dukiyar gwamnati a lokacin.
Kawai ba zama dukiyar gwamnati. Wallahi wallahi suka ce saboda haka mai haƙuri. To a wannan ranar da muka yi musu bori cewa mu za mu yi tsallaka ta katanga, suka ce to ai sun gaya ma DSS cewa duk mutumin da ya tsallaka ta katanga su harbe shi.
To tunda ba su san ko waye ba.
Yawwa, shi sa suka ce ku yi haƙuri. To a wannan ranar da muka musu bori ana jibi azumi.
Azumi.
To sun tafi daga wurin wajen ƙarfe 4. Can wajen misalin ƙarfe 10 na dare sai suka ce akwai conference meeting ne, ga sun dawo. Cewa mu zo. Ina zuwa suka ce to ku yi haƙuri. Allah ya sa duk wannan bore da kuka yi mana kun yi akan gaba. Gwamna ya riga ya dawo, ba dama baya gari ne, amma ya ce gobe mu same shi a nan barikin da aka yi mana treatment, saboda haka a nan za mu ga gwamna ya gan mu mu gan shi. To kuma a ranan a yadda ga mana suka ce ƙarfe 11 zama kowa ya shirya, a yanda ƙarfe 11 na rana suka zo suka ɗauke mu a mota sai bariki.
Alhamdulillah. Gidan gwamnati.
Oh, ba ma da wallahi barikin sojoji a kan ba ma da gidan gwamnati ba, a barikin sojojin muna zaune an zazzaune da mu, an kawo mana drinks muna sha, sai ga gwamnan ya zo, kun ba ɗansa ta zo, tana zuwa aka sauke shi, ya ɗan shiga ya ɗan abubuwan da zai can, sai ga shi ya fito.
Barikin
Yana fitowa nan kawai sai ya zo wajen mu, yana zuwa wurin mu sai a tambayi sunanka, a tambayi age ɗinka, ya ce wani ƙalubale ka fuskanta nan dai. Muka dinga mai bayani, kowa ya dinga bayani dalla dalla. To bayan muka gama wannan, ce to ya ce akwai wasu special team da suka to daga Abuja, sojoji guda 50.
Wata tawaga ta musamman.
Tawaga Musamman daga Abuja. Su suka zo suka yi operation a Kwara State, suka zo kuma suka yi na nan Kogi State. Saboda haka su wa'annan convoy din, tunda mu mun ce Kano za mu tafi, akwai na Kaduna, akwai na Zaria. Saboda haka wannan convoy din za mu bi, amma fa za mu je ne mu kwana a Abuja na Asokoro. Za a biya mana lodging, a washe gari kuma sai su sallame mu.
Masauki.
To haka aka yi kuwa, da ya gama da mu muka bi wannan convoy din, wannan special team din, muka bi su su 52 a wannan coaster din tasu. Muka tafi, aka yi convoy muka tafi. To mun zo Asokoro ma ƙarfe 9 da dare. Nan kuma suka je suka karɓo mana lodging, kowa aka bashi ɗaki.
Masaukin shi.
Masauki ya kwanta.
Washe gari aka ce cikin daren bayan muka ji an ce an ga wata, ya muka kira su a waya cewa to su kawo mana abin sahur. Sai suka ce dukkan mu ne za mu yi azumi. Muka ce a akwai wacce ba musulma ba a cikin mu. Saboda haka mu dai wanda za mu yi azumin mu biyar ne. Sai suka ce to iya ku biyar ne za ku yi azumi? Muka ce shi ne. Suka ce to za su kawo mana kayan sahur. Suna kawo mana ko muka yi sahur muka tashi da azumi.
To ita waccan baiwa Allah Inyamura dama ita ma 'yan nan ɓangaren ce ko kuma ta koma?
Ita wasu Suleja. Suleja a nan za ta sauka. Ita a nan Suleja za ta sauka. Saboda haka a nan Suleja ɗin mu dai daga Abuja muka rabu da ita. Tunda ita ta riga ta zo gida.
Tunda daga ƙarshe aka zo
Kuma ta ce ɗanta a nan Abuja yana aiki, dan daga baya ma ai ta kira ɗan a waya. Ta kira shi a waya, ya zo ya same mu a nan hotel ɗin. Ya ce to zai zo ɗau mahaifiyarsa ma ya gaba da ita.
Gaskiya ne. To daga ƙarshe an zo an ajiye ku a Zuba, sai kuka ƙara ɗaukar mota.
To da aka ajiye mu a Zuba nan ma aka ɗaɗɗora mu a mota. Golf ne daman mutum shida shida. Aka ɗora mu shida mu muka fara tashi a wata Golf. To mun tafi mun riga wancan ragowar namu tashi. To muna cikin tafiya ma nan ko muka sake samun wani ibtila'i a hanya.
A'udhu billahi.
Wallahi ibtila'i ma ni sai ya daɗa girgiza, na ce to mu dai muna zuwa da abubuwa. Mun zo cikin Kaduna. Muna cikin Kaduna kan mu zo Jaji. To wallahi muna tafiya on speed. To akwai wani direba shi ma mai mashin ne haka, yana tafiya shi ma on our way, duk hanyar mu da muna tafiya haka akan hanya.
Akan hanya.
Shi kuma wani mai keke ya to shi kuma ya aro hannu ya biyu one way. Shi wannan mai mashin sai ya zo ya mako shi ɓangaren, yana mako shi nan take mota mata kashe shi nan take.
Subhanallahi. Inna lillahi raji'un.
Ko shura bai wallahi. Wallahi ko shura bai ba.
Kaddara dai kan kaddara.
Kaddara kan kaddara.
Kun baro masu garkuwa da mutane kun faɗo kuma hatsari akan titi.
Wallahi tallahi nan take ba Allah nan wallahi ko shura bai ba. Wallahi kai wani abu ya tayar min da hankali. Ce to kai kuma direba kai ma a nan Allah ya jarabce ka. Muka ce za mu nemi wata mota da kada mu tafi Kano, da mu Kano za mu tafi. Muka ce kai ma ka samu jarabtar ka a nan, saboda haka sai dai ka rungumi kaddara kawai.
To mu ma dama daga tamu muka fito.
To a da mun ba shi labari saboda shi abin da ya mamaki yadda ya ga DSS da bindigu da sojoji da bindiga, sai muka shiga mota.
To su waye wannan?
Sai ki ce da Allah mai gida bari ta ku yi haƙuri ba, wai kuma ma'aikata ne muka ga aro ku da bindigu ne.
To.
Sai muke ce mai kunji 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 kunji, ya ce ha abin ya bashi mamaki. Muka ce mu kama ma kai kidnappers ne suka kama kunji kunji kunji. Suka ce to, suka ce abin ya mamaki. Da duk gaba ɗaya a zuban su ma kawai aka yana kallon mu, kawai kallon maki. Amma na gwamnan kogin ai ba abin da za mu ce ba, dai mu ce Allah ya saka mai da alheri.
Amin ya Allah.
Sai dai mu ce Allah ya saka mai da alheri.
To daga ƙarshen ƙarshe kuma yaya rayuwar gida a yanzu, yaya yanayin ka kake ji, tunda kusan zan iya cewa yanzu kusan kai baka fi kwana ɗan 30 da wani abu, kaga wata ɗaya da wani abu da dawowarka.
Na'am.
Yaya kake jin yanayinka da yanayin lafiyar jikinka da ta ƙwaƙwalwarka da sauransu, tunda dama tuni ka ce kana da hawan jini?
Eh, ina da IBP dama. To ni dai a ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Kana zuwa asibiti da sauransu.
Matsalar dai da na dawo din dai zan iya cewa na fuskanci kaina a cikin wani yanayi, yanayin ko da na fuskanci kaina guda ɗaya ne.
Na'am.
Saboda akwai ƴata, daughter ɗina wanda zai auren ta ina ganin next month. To kawai fuskantar ƙalubalen da na fuskanta dole ne postpone ɗin abu saboda duk wani abu da ya kamata ne wasu abubuwa da su duk waɗannan mutane sun riga sun gama.
Komai ya tsaya cak.
To yasa sai na gaggama abin da April ne next month. Da next month za a yi bikin nata, to amma dole, eh, next month ba wata mai kama, to amma yanzu dole aka yi postpone ɗin abu mu ga abin da Allah zai yi.
Wata mai kamawa. Zai
Shi ne.
Shi dama ita wannan matsalar, banda matsalar rayuwarka da matsalar lafiyarka, akwai kuma matsalar tattalin arziki. Daɗin abun ma ku ba ku biya kuɗin fansa ba saɓanin saura.
Eh, gaskiya ne. Ban biya ba. Sai shi wannan dai ɗan uwan namu da ya biya wannan kuɗin fansa.
Shi wanda shi ne na ƙarshe.
Shi Sale shi ne na ƙarshe.
Na'am.
Amma ba wani kuɗin fansa da muka biya mai.
Malam Hussaini, menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shi ne abin da zan iya cewa dai mu dai alhamdulillah da Allah Ubangiji mu dai ya karɓe mu. Wanda yake addu'a za mu iya cewa ta yi tasiri don masallatai da yawa an yi addu'a kaina sosai wallahi. To amma muna cewa waɗannan mutane kawai abin da za mu iya cewa a kansu shine Allah Ubangiji ya sa in masu shiryuwa ne Allah Ubangiji ya shirye su. In kuma ba masu shiryuwa ba ne Allah Ubangiji kai ka san yadda za ka yi su, kai ka halicce su, kai ka halicce mu, Allah Ubangiji kai mana maganin su. Ita kuma ƙasa Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan tamu.
Amin ya Allah. Amin.
Sannan kuma su shugabannin namu ya kamata su ma su jajirce akan al'amari irin na wannan. In ba jajircewa aka yi ba waɗannan mutane yawa suke, ba wasu na raguwa ba ne, ƙaruwa suke.
Ƙaruwa suke.
Kuma abin nan kullum daɗa ƙaruwa ke. Yau ka ji an ce an yi, gobe ka ji an ce yi, jibi kawai sun mai da abin ma kawai business.
Tunda abu cikin labarin ka ka ce fa har da ɗan cikin cikin shi.
Haɗin cikinsa. To aƙalla ma ki da gaya miki su special force ɗin da muka koma da su ma suka ce tracker tana nuna musu cewa shi wannan ogan nasu kwata-kwata yana Abuja ma a yanzu haka.
A lokacin.
Yana Abuja, eh, ya gudu Abuja.
Allah ya sa an kama shi.
Ya gani in za a aiki za a aiki. In Ba za a yi ba, ba za a yi ba, amma aiki ban za a yi, wallahi za a yi aiki.
Da kayan aiki.
Akwai kayan aiki wallahi. Wallahi akwai kayan aiki. Sai dai ba za a yi ba kawai.
To, masu kallon mu, kun ji labarin Malam Hussaini Abdulrahman, kun ji gwagwarmaya, kun ji yadda ta kasance tare da shi. Ya faɗa hannun waɗannan mutane wanda aƙalla ya kwashe kusan kwanaki 11 a hannunsu. Sai dai kuma hukuncin Allah, an samu jami'an tsaro ne suka kuɓuto da su, sun ga dai azabu dai da masifu iri-iri kamar dai yadda kuka ji. To mu ma dai wannan teburi fatan mu a nan shine, ya Allah ka sa irin wannan abubuwa ire-iren Malam Husaini da aka kama su kuma ba su samu sun kuɓuto daga hannun mutane ba, Allah ka kuɓutar da su. Allah kuma ka shafi zuciyoyin shugabanninmu na ƙasashenmu na Afirka, na yanda musamman ma mu a nan Najeriya, na yanda za a kawo ƙarshen wannan abu. Domin gaskiya badakalar tana da yawa, abubuwan da ke ciki suna da yawa. Mutum ba zai iya sanin me yake faruwa ba, wanda ya je ya gano da idanuwansa shi ne ya san irin matsalolin da suke fuskanta. Akwai abubuwa suna nan. Allah ka kare mu baki ɗaya. Kusan a nan za mu iya cewa muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Malam Husaini Abdulrahman. Malam Husaini, sai ka yi sallama ga masu sauraro.
Assalamu alaikum jama'a. Abin da za mu iya cewa dai, Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi. Ita kuma wannan baiwa Allah, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, Allah Ubangiji ya ɗaukaka su, Allah Ubangiji kuma ya kare mu daga sharrukan masu sharri. Assalamu alaikum.
Amin ya Allah. To mu Malam Husaini muna yi maka fatan alkhairi.
Masha Allah.
To ma sauraro, kusan zan iya cewa ni ma a nan zan yi sallama da ku, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, sai a tara a ji waye baƙonmu na gaba ko kuma wace ce baƙuwar mu a gaba. Na bar ku lafiya.